Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyi da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 25 a yau 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan tara shekara ta 2024. Muna yi wa Sheikh Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya barka da zuwa.
Insha Allah, assalamu alaikum.
To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, mai tambaya ta farko take cewa ta kasance tana yin sallah lokaci-lokaci, wasu ta yi wasu ba za ta yi ba, sannan takan kwashe sati ɗaya ma haka ba ta yi ba. Shi ne take tambaya za ta yi ta gyara sallolinta.
To, bismillah rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A hakikanin gaskiya haɗari ne babba mutum musulmi ya wayi gari baya sallah ko yana fashin sallah. Sallah ita ce azamul ibadat, mafi girman ibada. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranar tashin alƙiyama shine as-sala. Idan an samu sallar mutum ta cika, to shikenan zai shiga aljanna, ba za ma a tambaye shi sauran ayyuka ba. Idan kuma sallah bata cika ba, to nan ne za a bincike shi akan sauran abubuwa. Da haka wannan yar uwa da take yin fashin sallah, yau ta yi gobe ba za ta yi ba, wallahi tana cikin haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Kina cikin haɗari ƙwarai da gaske, kuma abin da zai kai ƙarshe shine za a wayi gari in mutuwa ta same ki, za a lissafa adadin sallolin da ake binki, adadin sallolin da ake binki ba ki yi su ba. Duk kuma wanda ya mutu ana bin sa wasu adadin salloli bai yi su ba, bai shiga aljanna ba. Da haka yanzu ki tuba zuwa ga Allah, ki koma zuwa ga Allah, ki ci gaba da salloli, ki daina yin fashin sallah. Ki ci gaba da salloli, ki daina yin fashin sallah, ki je ki ta tuba, ki ta istighfari akan waɗannan salloli da kika tsallake kika bar su da baki san adadin su ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu take cewa mijinta ya kasance yana tafiye-tafiye, sai ya kwashe wata 9 ko shekara ɗaya baya gida. Sannan ta ce abin da yake aiko mata da shi kawai wai naira 2,000. Sannan idan ta ce kuɗin baya isa sai ya ce ta yi haƙuri, in ta kai wa mahaifinta ƙara sai ya ce ta yi haƙuri. Ta ce yaransa huɗu kuma tare suke gida ɗaya da mahaifiyar mijin. Amma ko za su kwana ba su ci abinci ba, ba za ta ba su ba. Gashi kuma ta ce yaran ba sa zuwa makaranta, ba islamiyya, ba boko. Tun azumi aka koro su. Shi ne ta ce idan ta kwashe kayanta ta bar gidan ba ta yi laifi ba?
Gaskiya wannan zalunci ne a ce miji ya tafi ya yi wata 9 baya nan ya turo wa matarsa 2,000 a irin wannan lokaci. Mijin nan naki ba da gaske ke ba, ba auren kuma yake so ba. Kuma gashi ya bar miki 'ya'ya tari da yawa, gashi ma har da mahaifiyarsa, kuma mahaifiyarsa ba ta taimaka miki. To wannan ya nuna cewa ba zai iya riƙe auren ba. A haɗa shi da manya su yi masa magana, ya rinƙa turo miki da ainihin tallafi, abincin da za ki ci duk watan duniya, sannan kuma ya rinƙa ɗaukan nauyin 'ya'yansa da karatunsu da dukkan larurorinsu da asibitinsu da matsalolinsu gaba ɗaya. Kuma da ke kanki lafiyarki, wajibin miji ne ya kula da wannan, da cinki da shanki da wurin zamanki da na 'ya'yanki da lafiyarsu da zirga-zirgarsu da asibitinsu da komai da komai da suturarsu. Inda zai je wani guri ya yi wata 9, har ma kika iya haƙuri ki jira shi wata 9 baya nan, kuma a wata 9 ya aiko miki da 2,000. Wannan in dai haka ne, mijinki ya zalunce ki, ya kuma shiga hakkinki, lalle abin da ya ba daidai ba ne, ya kuma aikata kuskure. Muna fatan Allah ya yafe masa. A gaya wa manya sai masa magana. Idan aka yi masa magana bai gyara ba, to shikenan sai ki gaya wa iyayenki da waliyanki a raba auren. Shikenan ya ki bar masa 'ya'yansa ya je ci gaba da kulawa da su, ko mahaifiyarsa ta kula masa da 'ya'yansa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah tana so malam ya yi wa maza nasiha su daina auren yara ƙanana kuma alhalin su suna da shekaru. Abinda ta ce yana faruwa sai ka ga wai 'ya'yan Mazan da aka aura kenan suna zina da ma'ana matan babansu a yadda ta faɗa, kuma da yawa matan ma ba sa son tsofaffin da ake aura musu.
To mun taɓa yin fatawa irin wannan ko mun ba da shawara, idan za ka iya tunawa, a nan wannan majalisi na waɗannan fatawoyi da shawarwari ga ma'aurata. Ba haramun ba ne mai shekaru ya auri mai ƙarancin shekaru, ba haram ba ne, amma akwai matsaloli da suke faruwa gaskiya na rashin wadatar lafiyan su mazajen da rashin iya kulawa ma wasu da matan yadda ya kamata a shari'ance akan abin da ya shafi harkar auratayya. To kuma ga wannan matsalar ma yanzu da aka samu ƙari, a samu lalata ta ɓangaren 'ya'yan gidan. Wallahi akwai haɗari ƙwarai da gaske. In ko mutum ya yi, to ya ƙoƙari ya sa tsaro mai tsanani, ya sa iyaka tsakanin 'ya'yansa da iyalinsa, kuma ya sa ido ƙwarai da gaske. Amma dai mutum ya samu mai shekaru shi ya fi waɗanda at least 'ya'yan za su ga kamar dai iyaye ne a gare su. To amma dai ɗan adam yana cike da sha'awa da buri da buƙata. Duk wanda ya wannan, to sai ya sa ido akan gidansa, ya kuma kula da gidansa, ya kuma kiyaye lalle kada ya bari a ci mutuncin wata ɗiya da ya auro, ko kuma ya bari barna da fasadi ya rinka faruwa a gidansa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akan kasuwanci ne wai na networking. So za a baka, kamar in ka sa kuɗinka dai yadda na fahimta, in ka sa 200,000 za a dinga juyawa ana baka riba. To amma in an tashi cire kuɗin a ƙarshe 250,000 za a cire. So shine take tambaya wannan ƙarin da aka samu wahalarsu ce ta kamfanin ko kuma kuɗin ruwa ne?
To wannan wata dabara ce ni a fahimta ta kawai ta karɓan kuɗin ruwa. Ya za a baka bashi ba za a baka kuɗin ba? An ce an baka bashi, kuma wanda ya baka bashin wai shi zai riƙe kuɗin ya juya maka.
Ya ta juyawa.
A inda ya baka bashi ya kamata ya baka ka je ka juya. Idan kuma bashi ya baka da sunan kasuwanci, to ai sai baka je kai kasuwar da kanka. Wannan wata hila ce, wata dabara ce kawai suke da shi da hikima na karɓan kuɗin mutane da zalunci. Bai da bambanci da ka karɓa ka je ka sarrafa su ka dawo musu da ƙarin 50,000. Da haka a nisanci wannan kasuwanci, kasuwanci ne wanda yake cike da riba. Allah ya ce waɗanda suke cin riba su shirya yaƙi, fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Ku shirya yaƙi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ne ya sake ta. So da ta tafi gida sai aka kira shi a waya aka tambaye shi, sai ya ce ƙarya take yi, bai yi wannan sakin ba. So da ta matsa ba za ta koma ba, sai ya ce sai an biya shi sadakin shi. Shine take neman shawara ko kuma.
To a ƙa'ida ya kamata mata ku gane shi fa tabbatar da saki daga bakin miji ne yake faruwa. Shari'a ba ta yadda, ba wani alƙalin da zai yadda kawai mace ta je ta ce miji ya sake ta, a saddaka, a gaskata maganar ita, ma'ana sunan shi, a gaskata maganar ita matar a ƙaryata miji. Ba a yin haka. Da haka alƙaulu ƙauluhu, maganar miji ita ake gaskatawa. Ka yi saki? Eh, na yi. Ka yi saki? A'a, ban yi ba. Da haka duk lokacin da miji ya ce bai yi ba, to a matsayin bai yi ɗin ba ne ba. To sai kuma mace ta ce ba za ta koma ba, to shikenan sai ya ce sai an yi hul'i, a bashi wani kuɗi da ya ayyana, to sai a yi hul'i ɗin. Lalle aure bai mutu ba tunda mai igiyar auren bai ce ya saki ba. Aure bai mutu ba, mai igiyar auren bai ce ya saki ba. Duk rantsa-rantsan da mace za ta yi da maganganun za ta faɗa, alƙali dai dole ne ya yi hukunci da me da abin da miji ya faɗa wanda yake shi ne igiyar auren take hannunsa.
Ya faɗa.
In ya yi ƙarya, shi da Allah. In ya je ya yi wani abu ƙulle-ƙulle ya faɗi abin da ba haka ba dai, shi da Allah. Yawwa, don haka magana tana hannun miji ba tana hannunki ba. Kamar idda ne kuma. Idan mace ta ce ta gama idda, mutum ya sake matarsa sai ya ce ya dawo da ita, sai ta ce a ita ta gama idda, to alƙaulu ƙauluha. A nan gurin maganar ta za a ɗauka don ita take yin idda. Ba inda za a yi miji ya ce ƙarya take, wallahi ba ta yi jini ba, ba ta yi idda ba, ba za a karɓi wannan ba. Don haka a nan mijin ya fi ki gaskiya, sai kuma a yi haƙuri a koma ɗin, a je a nemi wani sababi da wani dalilin da za a rabu. Kuma idan ba a son auren sai a tafi wajen alƙali, babu dole a yi. Duk matar da ta ga ba ta so ta zauna da mijinta, ta ce ya sake ta, ya ƙi ya sake ta, shikenan sai ta kai shi kotu.
Shi alƙali zai binciki meye dalilin cewa a sake ki, zai bincika ko yana zaluntan ki ko yana shiga hakkin ki. Insha Allahu ta'ala sai ba da mafita wanda za a samu waraka. Amma kada mace ta kama hanya ta tafi ta je gidansu ta zauna, ta ce ita ba za ta koma ba, alhali da aurenta a kan mijinta, ai da auren mijinta a kanta. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah a yi wa mai gidanta addu'a Allah ya sa shi aljanna, bawan Allah ne na ƙwarai. Kuma ta ce don Allah a yi wa yaransa addu'a Allah ya sa su zamo nagari, sannan a ba su addu'ar wai da za su dinga yi wa yaransu don haddasa ta zauna.
To shi malamin da yake mata fatawar fa bata ce a sa shi aljanna ba? Kai, waɗannan mutane sai haƙuri. To muna miki addu'a mijinki Allah ba shi aljanna, 'ya'yanki ma Allah ba ku aljanna har da ke gaba ɗaya. Ni ma mai ba da fatawan da mai karanta tambayin mu ma dai Allah sa mu aljanna. Da waɗanda suke kallon mu gaba ɗaya a kusa ko nesa duka Allah ba mu gidan aljanna.
Amin.
Lalle wannan aure soyayya ta yi daɗi malam.
Ƙwarai kuwa.
Ina jin ba kishiya. Duk yadda aka yi wannan bai mata kishiya ba gaskiya. Da wahala. Ita kaɗai ce ina jin. To Allah ya ƙara lafiya da zaman lafiya, ya sa 'ya'yanku albarka.
Amin.
Yauwa, mun gode ƙwarai da gaske.
Addu'ar hadda wai akwai wata addu'a da hadda ta zauna?
Allah a Hadda, addu'ar hadda shine ki kai 'ya'yanki makaranta, ki takura musu yi karatu kurin.
Ta mene?
Yauwa, shine addu'a. Ai ta maimaita, ai ta niƙawa. Yaro baya karatu sai ya sha kashi. A takure su, a matsanta musu kurin su yi. Yau ba wai ku je ku ajiye 'ya'ya suna ta game, suna ta danna waya kuma wai a ba ku yi addu'a ta hadda ba.
Ta wajen neman sa a waya baya ɗauka, sai bayan ta haihu sai ya aiko mata da takardar saki. To aka ce sai take cewa wata rana wai tana zaune sai aka ji ta tashi ta ƙulla ihu, ta kira sunansa, ta hau cire kayanta. Shine tun lokacin ba magana sai dai ta kalli mutum, kusan shekara 2 kenan haka ko sallah ba ta yi, an yi ruƙiya, an yi magani amma shiru. Shine suke tambaya ko don Allah akwai wani taimako na addu'a da malam zai yi mata.
To gaskiya dai wannan bayanin alamu yana nuna matar ta samu taɓuwa ne. Zafin sakin, zafin rabuwa da ita da mijinta da yayi ya sa ƙwaƙwalwarta ta taɓu. Yauwa, ya sa ƙwaƙwalwarta ta taɓu. To kuma tunda ya shafi wato shafar ƙwaƙwalwa ko taɓuwar ƙwaƙwalwa, to gaskiya fi sabilillahi, wannan dole sai dai a tafi asibiti a ci gaba da magani, sannan kuma a raba addu'a a masallatai, a wuraren mutanen kirki. Mu ma nan muna miki addu'a Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da ita, Allah ya yaye mata. Ku yi ta karanta mata Alƙur'ani, ai ta ruƙiyan, kar a ce wai an yi ba ta warke ba. Insha Allahu za ta warke. Da ikon Allah za ta warke. Kuma don Allah mijin a bashi haƙuri ya dawo da ita mu gani. Wataƙila in ya dawo da ita aka ce mata an dawo da auren nata, in ma aljanu ne wataƙila za su tashi su ƙara gaba. Eh, amma dai yana cikin maganin a sa mijin ya dawo da ita ko ya dai. Eh, in kuma tana da wani mummunan hali ne, to Allah ya bata ikon gyarawa, mijinta ya mai da ita. Sannan a ci gaba da addu'a. In Allah ya so da kuna addu'a ba za ku yi asara ba kuma ba za ku taɓe ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai maza sun takura mata, su yi ta doguwar hira a waya, sun hana mata su yi ko chat haka. Wai har addu'a take, ita mata aure ce, to wai tana chatting da mutane, amma rannan har kuka ta yi, wai saboda wani ya ce mata in dai mijinki ya kuskure ya rabu da ke, in dai mijinki ya rabu da ke ya yi kuskure. To wai ita matsalar da take, abin da ya sa take wannan chatting ɗin, ita ma wai mijinta ba shi da aiki sai na chat, ba shi da lokaci sai na hira, baya sauke hakkin Allah da ya ɗora a kansa.
To wannan dai tana rama laifi ne da laifi.
Shine
Mai gidanta baya kula da ita, wayarsa ita ce a gabansa, ita yake mu'amala da ita. Da haka ita ma sai ta ɗauki wannan. Shi ya yi laifi, ke ma kin yi laifi. Idan har Allah zai ƙona shi, to ke ma sai Allah ya ƙona ki. Idan ya ci amanar ki, ke ma kin ci amanarsa. Don haka shi wannan da ya gaya miki wannan magana, yana ganin ya ji daɗin zancen da kuke ne da shi, yana ganin bai kamata mijinki ya rabu da ke ba. Kin ga shi yana da hankali ya gaya miki gaskiya. Ke kuma idan baki da hankali kin ga sai ki ci gaba da yin wannan rashin hankalin na zuwa kina alaƙa da mazan mutane. Kuma ina gaya miki idan baki tuba ba wallahi 'yarki ma sai ta yi. Ina tabbatar miki in dai baki daina wannan abu ba 'yarki sai ta yi, kuma ba za ki ci gaba da jin daɗin zaman aurenki ba. Idan miji shi ya ji ya yi laifi, ki ta kuka kina nuna masa rashin jin daɗinki, ki ta masa addu'a Allah shiryar da shi, Allah ya ganar da shi. A haɗa shi da malamai su yi masa nasiha, a haɗa shi da iyayensa su ja masa kunne. Ki bi dukkan hanyoyin da za ki rage wa mijinki ɓarnar da yake yi.
Shi ya fi miki alkhairi akan ke ma ki je ki yanki tikitin ɓarna ki ci gaba da yi, kuma yanzu ki zo ki rubuto mana takarda wai kina wata tambaya. To me za mu ce miki? Shi ya yi laifi, ke ma kin yi laifi. In akwai azabar da Allah ya tanadar muku, tare za ku shiga wutar gaba ɗaya, don kowa ya shiga hakkin kowa. Allah ya baki ikon gyarawa, Allah kuma ya sa ki zama ta kirki ta ƙwarai, kuma ya sa ki daina wannan cate-caten da leƙe-leƙen. Kuma muna kira ga maza, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, maza ku ji tsoron Allah, ku kula da hakkin iyalinku, ku daina ɓata lokaci akan wayoyinku, kuna watsar da iyalanku, kuna cutar da su, kuna shiga hakkinsu. Allah ya shiryar da ku, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa bayan ta yi haila ta gama da kwanaki sai bayan kwana 4 sai ta ga wani jini a cikin fitsarinta kaɗan. Shine take tambaya za ta yi wanka ne ko kuma ba sai ta yi ba?
Idan har al'adarta ta riga ta ƙare, kwanakin da ta saba tana yin al'ada sun ƙare, to wannan datti ne na mahaifa ko datti ne na wurin jinin. Datti ne, ƙazanta ne kawai, wannan ba zai hana komai ba. Sai ki je ki tsarki, ki ci gaba da ibadarki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin mai idda? Wai ba za ta fita ba, ba za ta makaranta ba har sai ta gama idda, ko za ta iya zuwa makaranta?
Mai idda, mai takaba kenan.
Eh, to.
Mai idda ko mai takaba? Mai idda dai.
Ita Idda ta ce.
Yawwa, to in idda dai za ta iya fita, ba wai yawace yawace can ba. Misali buƙatar ta dai ta larura, ba kamar mai takaba. Mai takaba ba inda za ta je, dole sai ta gama. An gane ko? Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa menene maganin waswasi wajen yin wankan tsarki, sai mutum sai ta yi ta yin wankan tana sakewa, sai ta ga kamar ba daidai ta ba.
To gaskiya baki da lafiya, kina da ciwon waswasi. Wa min sharril waswasil khannasi. Akwai wani shaidani khannasi a tattare da ke. Ki wanka ƙwaya ɗaya, ki alwala ƙwaya ɗaya, ki tsarki ƙwaya ɗaya, ki wadata da shi. Duk abin da shaiɗan ya gaya miki bayan wannan, ki ce a'a, wannan ɗayan ya isa. Ki rinka zama da alwala, yana maganin waswasi. Yawan karanta Falaki da Nasi yana maganin waswasi, da kuma yawan yin sadaka, da yawan ainihin wato karatun Ƙur'ani ma a dunƙule yana maganin waswasi. Allah ya yi miki, ya yi mana gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai yau sati 3 da aka kawo mata abokiyar zama. Wai tun da aka kawo ta, duk ran da mijin zai koma ɗakin ita uwar gidan, sai ita amaryar ta dinga tada fitina. Har yau bata daina ba, har ɗorawa kanta take haukan gangan ta ce ta hana su bacci, ta yi ta ihu-ihu. Idan ta ce za ta ɗau mataki a kanta, ta ce rannan za ta buge ta, sai mijin ya ce ta batta. Yana ba ta haƙuri koyaushe kuma shi baya ɗaukan wani mataki. Shine take neman shawara.
Lalle wannan amarya ta samu gindin zama a gidan nan. Tab, ta samu wuri. Kuma ya kamata a gyara mata zama gaskiya. Wannan shakiyanci ne da tsiya kurum. Amma ke ba aikinki ba ne ki gyara ta. Mijin shi ya kamata ya gyara ta. Na farko dai kar ki kuskura ki batta ta shiga hakkinki. Ta riƙe ranar girkinta, ki riƙe ranar girkinki. Kuma idan ta zo tana fitina, ki gaya wa mijin ya je ya ɗau mataki a kanta. Mijin naki za ki takurawa, shi za ki matsantawa. Ana shiga hakkinki, ana cutar da ke. Kuma haukar da take ta gangan ne, ƙarya take yi, ƙarya take, ƙarya take yi. In dai abin da kika faɗa haka ne, to wata shaiɗaniya mijinki ya je ya auro, kuma nema take ta kore ki a gidan, ta raba ki da aurenki. Ki riƙe mijinki gamgam, ki ci gaba da ladabi da biyayya, kar ki yadda ki faɗa da ita, kar ki yadda ki mata wani abu, ki sa shi mijin da ya ɗauko ta ya ɗauki mataki a kanta. Allah ya shiryar da ku, Allah ya ganar da ku, Allah ya ba ku lafiya da zaman lafiya a tsakaninku. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa za ta iya yin sallah tana goye da yaro alhali yana da famfas kuma ya yi fitsari a ciki da waye? Sannan saboda ta ce don ta ga mafi yawan iyaye suna yin sallah da yara amma yaran sun yi fitsari a cikin diapers ɗinsu.
Fitsari da bayan gida yana da tasiri ne idan ya taɓa gangan jikinki ko ya taɓa kayanki. To tunda bai taɓa gangan jikinki ba, bai taɓa kayanki ba, bai da bambanci da wanda yake cikin cikinki ke kanki. In mutum yana sallah ai da fitsari a cikinsa, da bayan gida a cikinsa. Da haka wanda yaro ya yi kuma yana cikin wani guri a rufe, ba ɗigowa ya yi ba, ba zubowa ya yi ba, babu komai, za a iya yin sallah haka, ba zai cutar ba, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa Ta ji an ce duk wanda ya karanta Ƙur'ani duk harafi ɗaya a cikin Ƙur'ani yana da lada 10. Shine take tambaya, akwai bambanci tsakanin karatun Ƙur'ani na mushaf kenan, na rubutu, na takarda da kuma na waya? Akwai bambanci? Sannan tambayar ta biyu take cewa mai sauraron karatun Ƙur'ani na waya yana da lada ne? Idan akwai, ya bambancin ladan yake da na mai karanta da na mai sauraro?
Da karatun Ƙur'ani na waya da karatun Ƙur'ani na takarda duka dai dubawa ake. Dubawa ake yi, a duba harafin a karanta. Ba su da wani bambanci wajen lada. Duk abu ɗaya ne. An samu lokaci ne aka samu sauƙi da ɗaukan takardu, aka samu ci gaba. Da haka da wanda ya buɗe wayarsa ya karanta ko tab ɗinsa ya karanta, da wanda ya buɗe Ƙur'ani, takardar Ƙur'ani ya taɓa, duk hukuncinsu ɗaya, kuma za su samu ladan da ake tsammani za a samu insha Allahu ta'ala. Amma wanda yake saurara ba iri ɗaya ba ne da wadda ya karanta. Amma shi ma mai sauraron yana da lada ƙwarai da gaske. Ai ibada ce jin Ƙur'ani. Sauraron Ƙur'ani ibada ne. A to ko ba Ƙur'ani ba, ko wa'azi fa ka zauna ka saurara, Allah ya ce, Annabi ya ce, kana da lada. Ballantana ana karanta Ƙur'ani kana saurara, kana tasirantuwa da shi, yana gyara maka imaninka da alaƙarka da Ubangiji. Ai ƙwarai da gaske akwai lada. Allah ya ba mu lada sauraron Ƙur'ani. Da a ji kiɗa da waƙa, ai gwanda a ji Ƙur'anin ko? Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai ya kamata mace ta yi ziyarar makabarta? Sannan wace addu'a ake, kuma akwai wani lokaci da aka ware ƙayyadajje na zuwan mata makabarta ko?
To a sunna dai, hadisi ya zo sahihi, kamar yadda riwaya ta zo, wata take cewa, nuhina an ziyaratil quburi wa lam yu'zam alaina. An hana mu mu kai ziyarar makabarta, amma ba a tsananta hukuncin ba. Ma'ana ba a son mace ta yawaita ziyartar makabarta, kamar yadda hadisi ya zo, la'anallahu zawwaratul quburi minan nisa. Allah ya tsine wa mata masu yawaita ziyartar kabari kullum kullum. To kenan yanda mace za ta yi ziyarar kabari, za ta rinƙa fashi lokaci lokaci kawai tana fashi, ba kullum kullum ba. Namiji ma ai ba kullum kullum yake zuwa ba. To kada ya kai namiji, a'a, wataƙila a wata sau ɗaya, a'a, wataƙila bayan shekara 2 ta je, a'a, wataƙila a cikin shekara sau ɗaya. Kar ma ta ƙayyade ta ce ga kwanakin da za ta yi. Yauwa, kawai dai kar ta je da yawa, kar ta je da yawa. Ɗan fisha lokaci lokaci haka kawai, kar a yawaita. Wannan shine abin da shari'a ta ce dangane da ziyarar kabari. Kuma idan an je ana fuskantar kabarin ko fuskantar makabartar, a yi addu'a, "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa inna insha Allahu bikum lahiqun." Amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane muminai, mu ma insha Allahu muna nan tafe za mu iso gare ku. Nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Muna neman da mu da ku muna neman afuwa a wajen Allah. Allah kai mana afuwa. Ya Allah ka ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah idan lokacin mu ya zo, Allah ka sa mu tafi a sa'a ya Allah.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa shin ya halatta mace ko namiji ya aske gashin hammatarsa ko dai wani sassa na jikinsa na har abada? Ta ce akwai wasu na'urori da ake amfani da su a ƙasashen waje, ban sani ba ko sun zo har Najeriya, idan aka aske gashin to ya tafi kenan, ba zai dawo ba.
Ba laifi, shi gashin shari'a daman ta ɗauke shi amma ka aske, in ya fito ka aske, shi ma gashin hamata, gashin gabanka, in ya fito ka aske, in ya fito ka aske. To sai ka zo ka aske shi gaba ɗaya, ba wani laifi a iya fahimta ta, wallahu ta'ala a'lam. Tunda daman barin san ba wani addini ba ne ko wata ibada ba ne ba. Allahumma illa gemu, wannan shi kuma shari'a ta ce a bashi. To wannan shine in ka yi wa gemu wannan to ka saba wa Allah. Dan manzo Allah ce, "Uful liha warkhu shawarib." Ku cika gemu, ku dandatsa gashin baki. Amma duk wani gashi wanda yake na ƙazanta ne, cire shi ake duk sati. Sai wataƙila ka taƙaice wa kanka ka cire shi gaba ɗaya. Wannan a fahimta ta, wallahu alam, ba laifi ba ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ya sake ta saki ɗaya kuma tana da cikin wata 3. Amma sai ya ci gaba da saduwar aure da ita, wai ba tare da ya yi niyyar mayar da ita ba. Sai ya ce mata a ran shi wai za su koma zaman aure idan Allah ya yi. Shine take tambaya don Allah ya makomar hakan da kuma iddata.
A ƙa'idar shari'a ta musulunci, duk lokacin da miji ya saki mace, to hanyoyin dawo da ita kamar haka ne. Ko dai ya buɗe baki ya ce ya dawo da ita, Ko ya aiko a gaya mata cewa ya dawo da ita, ko kuma ya ci gaba da alaƙa ta auratayya da ita. Da zarar ya ci gaba da alaƙa da ita, to aurenta ya dawo. Idan kuma ya ce bai dawo da ita ba, to kenan sun yi zina ne. Da haka sai ku je ku yi ittifaƙi tsakanin ku, zina kuka yi ko ku dai me kuka yi. Amma matuƙar ai alaƙa ta ci gaba da gudana, to aure ya dawo. Don haka mu a wajenmu a shari'a aure ya dawo. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa idan mahaifinsu zai yi kyauta tsakanin yaransa, ta ce yana bambantawa. Ta ce saboda su ne manya, sannan kuma mahaifiyarsa ba ta gida. Wani lokacin idan suka tambayi matar babansu abu, ba ta, idan sai ba zai musu ba. 'Ya'yan matar da take zaune a gidan baya musu saboda ita uwarsu tana musu da kanta kenan. Shine take cewa wani lokacin ya ba su, su sai 'ya'yan mahaifiyar tasu wacce ba mahaifiyar tasu ba sai ya hana su. To shine take tambaya wai hakan da yake daidai ne ko babu kyau?
To abin da shari'a dai ta ce, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Kowane uba wajibi ne ya adalci tsakanin 'ya'yansa, da wadda akwai uwarsa da wadda ba uwarsa a gida, dole ne a yi adalci a tsakani. Ya kamata maza su san da wannan, kuma kada mutum ya bari ta dalilin kulawa da 'ya'yansa ya jefa shi cikin wutar jahannama, ko rashin kulawa da 'ya'yansa. Na ce kulawa, watakila ka fifita wani akan wani. Duk uban da yake fifita wani akan wani cikin 'ya'yansa, to wannan zalunci yake yi, kuma Allah bai yarda da shi ba, kuma haramun ne, kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. Da haka shi wannan mai gida naku, da 'ya'yan da uwarsu take nan da 'ya'yan da uwarsu ba ta nan, akwai hakki a kansa ya ci gaba da kulawa da su, ya taimaka musu. Kuma babu ruwan shari'a wai uwarsu ta musu. Wannan abin da uwarsu ta musu daban ne ai.
Da wannan.
Yawwa, abin da uwarsu ta musu daban ne. Ita akwai hakki a kanta ta yi wa 'ya'yanta ita, tunda 'ya'yanta ne, kuma ba dole sai ta yi wa 'ya'yan kishiyarta ba. To kai kuma akwai hakki a kanka ka yi wa 'ya'yan duka, tunda duka 'ya'yanka ne. Allah ganar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da saurayi da suke soyayya da shi, amma bata taɓa tambayar shi komai ba, sai dai idan ya ga damar ya kyautata mata. To shi ne a gidansa aka ce mata ba a yi wa namiji haka, ta dinga tambayar shi tun yanzu saboda kar ta je gidansa ya hana ta in ta tambaye shi. Shine take so malam ya bata shawara.
Gaskiya ba daidai ba ne wannan. Ba daidai ba ne a iyayenki su koya miki roƙo. Ba daidai ba ne iyayenki su koya miki roƙo. Haƙuri za ki yi, Allah ya haɗa ki da gola wanda baya bayarwa, cafkewa yake kawai. Bai kyauta ba saurayinki ku ɗauki shekaru lokaci baya miki. Kamar yadda mun sha yin bayani a karatu, mun ce ba daidai ba ne saurayi wai ya ce wai yana neman yarinya baya mata ihsani, baya kyautata. Qur'ani ma cewa wa ahsinu, ku kyautata. Ba a cire budurwarka ba a ciki da wadda kake nema. Kowa yana buƙatar kyautatawa. Ka kyautata mata, ka kyautata wa iyayenta, ka kyautata wa 'yan uwanta. Wannan abu ne mai kyau. Da haka kuma ba addini ba ne rowa. Yawwa, rowa ba addini ba ne, rowa haram ne. Matar da kake neman ta da aure ka ƙi ka yi mata wani abu, amma an kawo maka ruwan sha za ka ɗauka ka sha ai. In an dafo maka abinci ai za ka ci. In an soyo maka kaji ka zo zance ai za ka ci. Hodar da aka yi maka kwalliya baka biya ba. Atamfar da aka je aka ɗinko sabuwa saboda za ka zo baka biya ba. Ai ina ga akwai kunya ma mutum ya rinƙa zuwa gidan mutane yana kaɗa rigarsa yana tafiya baya bayarwa. Wannan ƙasƙanci ne ma da mai da kai baya. Lalle iyayenki su abin da suka ga ɗin cewa bai kyauta ba. To amma ba daidai ba ne su koya miki roƙo. Kar ki yadda ki roƙe shi. In ya baki alhamdulillah. Idan bai baki ba shikenan, ki zuba masa ido. In kin ga za ki iya aurensa a haka ki aure shi. Idan kin ga ba za ki iya aurensa ba, yana da rowa, to ki rabu da shi ki nemi wani. Amma kar ki yi roƙo. Roƙo haram ne. Kar ki yi roƙo. Bai halatta ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta kasance tana da juna biyu ya fara girma. Ta ce duk lokacin da suka yi mu'amala aure da mijinta, idan ta yi wanka ta gama, sai ta ji kamar wani ruwa yana fitowa ta gabanta bayan ta yi sallah. Shine take tambaya menene hukuncin
Tsarki kawai za ta yi. Irin wannan abin da yake zuwa, ta je asibiti likita ya mata bayanin menene, sannan sai ta rinƙa yin tsarki, saboda watakila ko wani abu ne zai iya karya mata alwala. Ba za mu iya cewa menene wannan ba, likita ne zai iya bayanin wani irin ruwa ne yake zuwa, ko akwai infection ne watakila, ko akwai wani ciwo Da kike tattare da shi, a gaggauta tafiya a ga likita. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akwai wai cousin sister ɗin mamarta. Ta ce bata taɓa aure ba kuma iyayenta ba sa raye. To tana sana'ar shaddodi, sai ta siya a wajen ta, ta ba ta rabin kuɗin, saura 5,000. To Allah ya yi wa ita 'yar uwan mamanta ta rasuwa kusan shekara 15. Ta ce ta kasa sukuni, ya za ta yi da hakkinta 5,000?
To gaskiya dole ne mai imani, idan akwai hakkin wani matacce a kan shi wanda ya mutu, dole hankalinsa ya tashi. Wannan yana nuna kina da imani, kuma Allah ya ƙara mana imani gaba ɗaya. Ki nemi 'yan uwanta na kusa da ita, ko ƙanwarta, ko yarta, ko uwarta, ko ubanta, ko wani wadda zai ci gadonta, sai ki bashi. Yanzu irin wannan abu in ya faru, mutumin da ya mutu bai da ɗa, bai aure ba, ya mutu.
Bai da iyaye.
To sai a duba wane ne na kusa da shi da zai iya cin gadonsa.
Ko yaya dai.
Yawwa, sai a nemi ko yayanta ko wani dangi, sai a bayar, a ce ga wannan kuɗin. Idan babu, ki ɗauki kuɗin nan ki tafi da su, ki kai su masallaci, ki sa su akwatin masallaci, ki ce ya Ubangiji, ka kai ladan nan ga wance kabarinta, kuɗinta ce, kuɗinta ne, bayan da zan yi in danƙa mata, ta mutu, ya Allah kar ka kama ni da wannan. Sai ki ba da shi sadaka a masallaci a amfani da shi, sai Allah ya kai mata ladan cikin kabarinta insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa don Allah malam ya ja hankali akan masu kawo mutane Saudiya. Ta ce sai a yi shekaru ba a gama biyan su ba. Ta ce yanzu wai jaka 25 kusan ake biyan su. Ta ce duk jaka ta kai 400,000. Ya kai kusan miliyan 10 kenan ake biya. Ta ce don Allah a yi musu nasiha su dinga sassauta wa mutane. Ta ce duka wanda suke zuwa ɗin nan fa daga wanda iyayensu suka rasu, marayu ne da sauransu. Wahala ce dai take kai su, ba wai jin daɗi ba. Don Allah malam ya ja hankali.
To. A hakikanin gaskiya an taɓa yin irin wannan fatawa, an mana wannan tambaya, mun yi bayani. Akwai ɓangarori da yawa da ya kamata a kula da shi. Na farko dai, ka wannan kasuwanci ne. Kasuwanci ne. Duk wanda za ku yi kasuwa da shi zai maka wani aiki, ya ƙayyade maka wani kuɗi da ya ce za ka biya shi, kuma ka yadda, to dole ka biya shi kuɗinsa. In miliyan 100 suka ce za a biya su su kai ki Saudiya, har kika yadda, kika sa hannu, kika yadda aka kawo ki, to ba wani dalilin za ki turo takarda ki ce wai ai musu nasiha. To ai ke kika yadda. Kaya ne ka je kasuwa, abin nan ana sai da shi ₦10,000, aka ce maka miliyan 10, ka ce eh ka yadda ka siya. To me buƙatar kuma ka je ka ce an cuce ka? Ba a cuce ka ba ai, tunda kai ka yadda. Da haka gabar farko ta fatawar, duk wacce za ta je Saudiya ko wanda zai je Saudiya kuma aka gaya masa wannan jaka 25 ake biya, kuma ya sani kuma i yadda, aka ɗauke shi kuma aka kai shi, to almuslimuna ala shurutihim, sai ya biya su kuɗin su, tunda kai ka yadda. Kwaɗayinku da kuma watakila wautarku da hankoranku cewa lalle sai kun je ƙasa mai tsarki ɗin, don ku je an kwaɗaita muku za ku je ku samu kuɗi, kuna ga za ku biya kuɗin, sai kun je kuma ku tarar da kuɗin da ake faɗa ɗin ba a samun su. Kuma kuna da kuskure, ku da ake ɗaukan ku a kai kuɗin. Da haka ku daina yadda, ku tsaya ku yi ciniki akan farashi na hankali. Idan duka hidindimunsa zai yi shi a miliyan 2 ko miliyan 3, sai ce a bashi miliyan 2.5, hankali zai ɗauka, ko miliyan 3.5, hankali zai ɗauka, a biya shi kuɗinsa. Amma a ce miliyan 10, ko mutum saboda abin nan yana da wauta sai ya yadda, kuma daga baya ku ta turo malamai takarda ku ce a yi musu nasiha. To ai ku kuka yadda, ku kuka ɗaure kanku kuka yadda. To sai dai in kuma mutum an yaudare shi, bai san wannan kuɗin maƙudan kuɗin ake biya ba, aka yaudare shi, aka gaya mai ƙaramin kuɗi, ya yadda ya je a haka, to wannan kuma yana da dama ya bi hakki, ce shi bai yadda ba. A nan gurin kuma sai a duba a nawa ne ake kai mutum Saudiya, nawa ake kashewa. Ana kashe miliyan kaza, to nawa ya kamata a ce riba ta hankali kaza ne, sai a ɗora mai riba, shikenan, ba sai an biya shi wancan sauran kuɗin ba. Sannan ya kamata su kansu masu wannan sana'a, agent agent da suke ɗaukan mutane suna kai Saudiya, ku ji tsoron Allah, kuɗi mai ƙarewa ne. Ku daina cutar da 'yan uwanku, ku daina zaluntar su, ku daina shiga hakkinsu, ku daina tsananta musu. Ba daidai ba ne ka ɗauki mutum ka kai shi ƙasa mai tsarki, ya je ya ƙare rayuwarsa yana tara maka kuɗi, ya ƙare rayuwarsa. Ko zuwa na aikin hajji ɗin nan bana, da yawa an ta min fatawa, Malam, yau shekara ta kaza na kasa gama biya. Wasu ma rinto ne da su, sai ka kusa biya sai a ce baka biya rabi ba. Saboda wasu ba su da ilimi, wasu 'yan ƙauye ne, yara ne ƙanana ake ɗauka. Wasu zawarawa ne, wahala ta ɗauke su ta mai da su can suke zama. Ana cutar su fiye da yadda kake tsammani. Wannan kowa ya sani, masu zuwa Saudiya ɗin nan da sunan suna aiki, suna sana'a, lalle wannan duniya ta sani ana zaluntar su. To amma wani lokacin jahilcin su da rashin ilimin su da rashin wayewan wasu daga cikin su, rashin wayewarsu yasa ake zaluntar su. Da haka ku tsaya ku dabdale dalla dalla, a yi sharaɗi kafin a tafi. Ki san kuɗin da za ki biya ko ka san kuɗin da za ka biya, sai ka je ka biya wannan kuɗi. In an ƙara maka, to kar ka yadda ka biya. Ina kira ga su masu sana'ar. Manzon Allah ya faɗa, "Inna Allah yuhibbu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada." Allah yana son bawa mai sauƙi idan zai saya, mai sauƙi idan zai sayar, mai sauƙi zai karɓi bashi ko zai biya bashi. To Annabi ya yabi ɗan kasuwa mai yin sauƙi. Ku yanzu ejen ejen, ku ba kwa son ku shiga albarkar Annabi? Addu'ar da manzon Allah ya yi, ku ba kwa so ku shiga, ya ku ejen ejen masu ɗaukan mutane kuna kai su Saudiya? Ku yi ƙoƙari ku sassauta musu. Abun ya yi yawa, tsananin ya yi yawa. Ku sassauta musu don Allah ya muku albarka a cikin kasuwancinku. Akwai mutanen kirki a cikinsu sosai, amma kuma akwai ɓata gari wanda kuma bai zai hana a yi musu nasiha, a musu faɗa ba. Sannan kuma muna daɗa faɗa, duk mutumin da ya ɗauki maɓarnaci ya kai shi ƙasar Saudiya ya yi ɓarna, ko namiji ko mace, wallahi duk ta'adin da ya yi da ɓarnar da ya yi, ko sata ko zina ko luwaɗi, neman maza ko neman mata ko wani irin ko ɓarna, fasadi, wallahi kana da kamasho a ciki. Matuƙar ka san mutumin banza ne ka ɗauke shi ka kai shi ya je kama ɓarna, ka san neman abin da zai kai shi kenan wannan ta'adi. Ba kwa bincike, wasun ku ba sa bincike, ba sa bin diddigi. Ai ta ɗaukan mutane ana kai su suna ta'adi a ɗakin Allah, a ƙasa mai alfarma. Wannan haramun ne. Ya kamata ku kiyaye, ku samu wani fom, duk wanda za ku ɗauka ku yi bincike a ƙasarsa, a ji me zai kai shi, yaya ɗabi'arta, a'a karuwa ce take so ta tafi, a'a mazinaci ne, a'a waye ne. In dai an san mutum akwai wata shubuha a tattare da shi, to bai kamata a kai shi wannan ƙasa mai tsarki ba, dan ya je ya zauna da sunan zai wata sana'a, dan wasu ba sana'a suke ba, ɓarna suke. Allah kiyaye. Allah ya ganar da mu, Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ƙorafi ta kawo. Ita mace ce, ta ce ta kasance tana haihuwa, to amma wai likitoci maza ne suke karɓar haihuwarta, sannan suke mata ɗinki duk lokacin da ta je haihuwa. To take so, kuma ta ce har ta ji hadisin da yake magana akan cewa wai da namiji ya taɓa matar da ba tasa ba, gwara an buga mashi ƙusa a ka. So shine take cewa har ya kai tana a roƙon Allah ma Allah ya ɗauke mata haihuwa saboda wannan matsalar da take haɗuwa da shi.
To wannan gaskiya ne, shine abin da yawanci muke ta faɗa a karatuttuka. Iyaye, ku tura 'ya'yanku su yi karatun boko, ku sa su a likitanci, musamman mata. Ni dai Allah ya sani ina ta yin iya ƙoƙari na, ina faɗa, da sauran malamai ma suna ta yi. Duk wanda zai tura ɗiyarsa ta yi karatun boko, to ya ɗora ta a layin likitanci don a huta da wannan baƙin cikin. A ce namiji ne zai je karɓi haihuwar mace. Gashi kaga da kanta take faɗa ta yi shekaru, in dai za ta haihu namiji ne zai karɓi haihuwarta.
Mata ɗinki.
Kuma ya mata ɗinki. A ƙazantar ta yi yawa. Kuma muna da yaran nan, 'ya'yanmu masu basira, 'yan matan nan masu ƙwaƙwalwa. Wasu talauci yake hana su zuwa, wasu kuma rashin wayewa, wasu kuma iyayen ne ba su gane muhimmancin su tura 'ya'yansu karatun likitanci ba. Da haka lallai ana buƙatar a samu mata musulmi da za su je su yi karatun likitanci, su karanta ɓangaren gynae ɗin nan, harkar haihuwan nan, su yaye mana baƙin ciki da damuwar da take damun mu. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Idan iyaye sun yi wannan, to sun taimaka wa da'awa, sun taimaka wa addini. Don haka ke baiwar Allah, wannan larura ce ta same ki, ba ke kaɗai ba ne, ai da yawa daga matan da maza ke karɓan haihuwarsu, maza ke musu ɗinki, maza ke musu allura. Don haka larura ne, ki ɗauke shi a matsayin larura, tunda ba kya so ba yanda za ki. Za ki zauna a gida ne ki haihu? Ba za ki zauna a gida ki haihu ba. Da haka kawai sai dai ki je ɗin a matsayin larura ne. Allah ya sa hukumominmu da gwamnatocinmu da iyaye da waɗanda duk suke da dama su taimaka wa mata su rinƙa karatun lafiyan nan. Wannan yana da muhimmanci. Alhamdulillah, yanzu na ga an samu ci gaba a nan dai arewa, ana yawan buɗe School of Nursing, nursing da ga na mata.
Za ga wasu suna tura 'ya'yansu ana yi, wasu ma za ga akwai wanda ma na sani shi kam in ya samu ma mace mai ƙoƙari ma sponsoring ɗinsu yake ta je ta yi karatun likitanci ko ta yi karatun nursing don ta zo ta taimaka wa mutane. Kuma muna kira ga mazaje, duk wanda matarsa ta yi karatun likitanci ya barta ta yi aiki. Ƙwarai da gaske, duk wacce matarsa ta yi nursing ya barta ta yi aiki. In ba haka ba, abin da Turawa suke cewa "the aim is defeated." Ma'ana abin da ake nufi, a sa su je su yi karatu ya zama ba amfani kenan. Da haka sai ku yi haƙuri, in matarka tana karatun likitanci ka barta ta je ta aiki don taimaki al'umma, kai ma ka samu lada. Ta yi sabis wa al'umma, ta taimaka. Nursing ne ta yi, midwifery ne ta yi, karatun lafiya, a tura ta asibiti amintacce ko wani clinic amintacce ta rinka zuwa tana ba da gudunmuwarta. A gida ma, a unguwa ta rinka taimakawa. Amma mutum ya je ya auro mace likita, ta yi shekaru, ubanta ya kashe mata miliyoyin kuɗi, ta yi shekaru tana kwanan karatu, ta gama, ka zo ka ajiye ta a gida ka ce wai ba za ta yi aiki ba. To me amfanin karatun likitancin da ta yi? In dai tana da tarbiyya, za ta saka hijabinta, za ta lulluɓe jikinta ta tafi. A yi haƙuri a barta ta je, larura ne, ta je ta yi wannan aiki don ta taimaka al'umma. Da yawa wasu wallahi sun yi karatun likitocin ne amma an hana su fita. An hana su fita. Wata ko a unguwarsu ba ta iya, ko unguwar zoma ba ta iya yi. Wanda wannan kuma ba daidai ba ne. Shi yasa uba idan zai aurar da 'yarsa, in ta yi karatun lafiya ko ta yi karatun likita, to sai ya gaya wa mijin, ga ta nan zan baka ita, amma ina so ka barta ta je ta ba da gudunmuwa wa al'umma Annabi. Ta rinka zuwa asibiti ta taimaka. Jama'a, in ba mu yi haka ba, to yaushe ne za mu samu wayewar? Kuma yaushe za mu yi wa addinin namu hidima? In kowa ya ɓoye 'yarsa kuma kowa ya riƙe matarsa ya ce ba za ta yi aikin ba, to ba dole matan nan kuma su zo mu ɗauki matanmu mu kai maza su rinka buɗe su ba? Da haka lalle wannan ni ina jaddadawa kuma ina fahimta ta ce haka, ina ganin ya kamata mutane su mai da hankali, kuma za mu iya magance wannan matsalar in Allah ya so yadda. Har kemis kemis na sha faɗa, a rinka buɗe wa mata kemis kemis na mata zalla, mata su rinka zuwa, duk larurar mace ta je ta yi wa mai kemis ɗin nan, pharmacist ɗin nan bayani, 'yar uwarta mace, ta yi mata allura, ta kula da ita, ta duba ciwon ta, ta yi mai da sauransu. Inda aka ci gaba za ga akwai kemis kemis ko a Saudiya ko a Sudan ko a Misra ko a Kuwait ko a ina, za ga babban kemis, za ga duk mata ne. Matarka za ta je ta yi bayani, baka da damuwa. Me yasa ba za ku bar matan ku su je su karanta wannan kuma ku bubbuɗe musu ba? Yanzu wadda matarsa ta karanta irin wannan pharmacist ɗin ta iya, me laifi ya buɗe wani shago a gidansa, ya gyara, ya zuba mata jari, ya ce ki rinka zama kullum daga la'asar zuwa ƙarfe 9n dare. Shikenan, ƙarfe 9 dare ta dawo gida, kaga ta ba da awa 3, ta ba da hidima wa mutane. Duk inda 9 ta yi, kowa ma ta tafi gidanta. In ka ga dama ka rufe, kun ga dama ka sa wani namiji ya ci gaba da zama a shagon. Don Allah ba a yi ba? Akwai laifi mutum ya sa 'yarsa ta karanta pharmacist ɗin nan ko ta karanta likitanci, ya buɗe mata kemis a unguwa, ya gyara mata, ya kawo mata duk gadget da ake da buƙata, ta rinka kulawa da mata? Layi wallahi za a rinka yi musu. To amma wayewar bata kai haka ba har yanzu. Kuma ba laifi ba ne don mutum ya yi gaskiya a addinance, ya buɗe wa matarsa, a ce mata ne za su rinka zuwa suna karɓar magani, tana musu allura. Za ka yi ciniki, za ku yi ciniki. Idan can dare ya yi, ta koma gida, namiji ya karɓa. Da rana ma wataƙila namiji ya karɓa. Da yamma sai ta zo, mata su zo su abin nan sauransu. Ko da sassafe ta zauna, tunda masu gida duk sun tafi. Daga safiya har zuwa yamma mata suke entertaining. Idan yamma ta yi, namiji ya zo yi. Muna fatan za mu samu masu irin wannan tunani, za mu ga canji a cikin ƙasar nan insha Allah. Allah ba mu dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa akwai wacce da take fama da matsalar aljanu. Take cewa sun hana ta aure, ko da ta yi auren ma ba ta iya mu'amala aure da mijin. Ta ce yanzu dai ba ta da auren, tana ta magani da su ruƙiya da sauransu. Akwai wanda ya fito zai aure ta, amma sai ta ce ba ta so, saboda za a yi ta yin auren ne saboda jarrabawar da take fama da ita. Shine take tambaya wai hakan yana nufin ba ta kyautata zato ga Ubangiji? Shine dai take neman shawara.
Gaskiya ba daidai ba ne idan har wani ya zo yana neman ta da aure, tana da wannan larurar, ta ce a'a. A yi masa bayanin larurar kuma ya shiga cikin tim ɗin neman mata magani. Musamman ta auri namiji mai wata matar ba ita kaɗai ba, kuma ya yi alkawarin zai taimaka mata. Ina muku albishir, in Allah ya so yadda, in dai kuna neman magani, kuna yin addu'o'in, za a rabu da wannan. Ba wani abu ne, aljani ne yake auren mace. Idan ya aure ta sai ya sa ta cikin irin wannan larura ɗin. Amma kuma duk abin da ake neman magani a kansa, in Allah ya so ya yadda, Allah zai bayar da Ba ni sunan shi, in Allah ya so yadda Allah Maɗaukin Sarki zai bayar da waraka a kai. Da haka ki je ki aurenki, kuma kar ki munanta wa Allah zato, ki ɗauki cewa Allah zai warkar da ke, kuma shi maji roƙo ne. Allah baya son mutum ya roƙe shi, roƙe shi, wai daga baya ya ce wai shi ba a yi masa ba. Da haka ma ya losing hope, ya haƙura ma ba zai ci gaba da neman taimako a wajen Allah ba. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan fassarar mafarki take nema. Ban san ko malam yana fassarar mafarki ba. Take cewa wai mafarkin wata mata take a cikin ruwa, sai matar ta dawo maciji, sai ta fara binta tana gudu, amma bata nutse ba. Sai a ce mata kar ki taka can, za ki nutse. Sai ta juya, sai ta ga ta a wani ɗaki, matar tana binta, sai ta tsaya dai, wai ta tsaya za ta ba ta aljanu masu kare mutum. Sai ta karanta mata Ayatul Kursiyu, sai matar sai ta ga wani hayaƙi ya shige ta. To shine take tambaya, tana so malam ya fassara mata.
Ni ba na fassara mafarki.
Wannan shine ma wai mafarki mafi sauƙi da take yi.
Eh, to Allah ya yi miki. Ni ba na fassara mafarki, amma wannan daga ji aljanu ne a kanki sun miki yawa. Yawwa, ba zan fassara me abin yake nufi don ba ni da ilimi a kai, amma na karanta duk wanda yake da irin wannan lalurar to aljanu ne a tattare da shi. Suke tattare a kanki, ki rinka kwanciya kina alwala, ki rinka yawan salatin Annabi zaki kwanta, yawaita istighfari, yawaita karanta Suratul Baqara. In dai wannan abun shine mafi ƙarancin mafarkin da kike, to lalle kin yi nisa. Aljanun nan sun yi nisa da ke. Allah sa kar su kai ki birnin Agadas. Allah ya yi miki. Da haka ki je ki kama ruƙiyya da roƙon Allah. Ba wai ki mai da hankali. Ka duba mata malam, wai ita wai a fassara mata wai shine da ba ma wai a yi mata addu'a larurar da ke damunta ba. To Allah ya sauwaƙe miki. Shaidanu ne a jikinki, je ki nemi magani kurum. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta yana da tsauri, abu ƙarami sai ya fushi, ya ƙaurace mata, ya daina mata magana, ya daina cin abincinta, har ya canza wajen kwanciya ma. Idan ta mishi magana ko da gaisuwa ce baya amsawa. Shine take tambaya idan ita ma ta rabu da shi, ta daina kula shi, tana da laifi saboda ba ta so ta kasance cikin matan da Allah ya fushi da su.
To gaskiya in dai ba kya so ki zama cikin matan da Allah ya fushi da ke da su, to ki daina rama laifi da laifi. Yanzu wannan abin da mijinki yake miki laifi ne. Kullum ina gaya muku a fatawa da shawarwari da muke baku. Ba a rama laifi da laifi. Mijinki ya miki ba daidai ba, ke ma ki je ki mai ba daidai ba. Ki ci gaba da biyayya. Allah zai kawo miki canji. Allah zai ga zuciyarki. Allah zai ga ladabinki. Allah zai ga biyayyarki. Wata rana, ranar da abin zai daina shi, kamar ɗaukewar ruwan sama ne. Ɗaf! Za ki ga ya gyaru kamar ba shi ba. Ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da roƙon Allah, ci gaba da yin sadaka. Allah shirya miki da mijinki. Ki ci gaba da yi masa ladabi da biyayya. Ki ci gaba da kyautata masa. Ki rinƙa ji a ranki cewa wannan biyayyar da kike masa Allah kike bi. Don Allah ne ya ce a bi miji, don Allah ne ya ce a zaman aure, Annabi ne ya ce a kyautata wa miji. Don haka wannan abin da kike yi Allah zai baki lada, baki asara ba, ba aikin banza kika yi ba. Amma ya banɗare ko ya buɗare, ke ma kin buɗare ko kin fanɗare, babu abin da zai kai ki wannan sai asara. Wataƙila auren ya zo ya mutu ko a sake ki, kuma ki zo kina turo takardar fatawa ya zaki ki koma. Ki yi haƙuri da shi, ki ta addu'a, muna masa addu'a, Allah shirya da shi, Allah ya ganar da shi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa aurenta shekara 2 yanzu, wanda ta aura yana da mata biyu suna Katsina, ta ce ita kuma a Legas take. Ta ce idan ya tafi gunsu yakan yi wata 3, ita kuma idan ya zo wajenta baya fin sati 5 kuma sai ya koma. Sati 5 yake mata, kuma in ya tafi ba wata kulawa, baya ko saƙo, duk babu. Mai shawara.
To na farko dai, idan har abin da kika faɗa haka ne, mijinki bai kyauta ba, bai yi daidai ba. Kuma ba laifi ba ne a shari'a ki bi hanyar da za ki samu hakkinki a matsayinki na matarsa ta aure, ci da sha da kulawa dole ne. Abu na biyu, duk matar da mijinta yana aiki a wani wuri kuma ta yadda ta aure shi, ta san yana aiki a wani wuri, to kar fa ta zarge shi saboda ya daɗe a wancan wuri da yake aiki baya zuwa mata sai sati kaza ko wata kaza. Daman kin sani ba garin yake ba, kuma kika yadda ya ajiye ki a wani gari, ya ajiye wasu mata a wani gari, kuma inda yake can ɗin wurin matansa nan ne ma'aikatarsa, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki, Tsadar rayuwa da rashin tsaro a hanyoyinmu, ba lallai ya iya zurubtu duk sati ya zo miki ba, ba lallai kuma albashinsa zai iya barinsa ya rinka zuwa miki akai akai ba. Da haka tunda kika tari wannan, kika yadda kika yi auren a haka, to sai ki je ki ci gaba da haƙuri a haka. Nan gaba duk wata mace da wani zai zo ya aure ta kuma yana aiki a wani gari, to su yarjejeniya. Alhaji, yaushe za ka rinka zuwa? Bayan wata nawa za ka zo? Bayan sati nawa za ka zo? Ku rubuta ku ajiye. Kin yadda? Eh, kin yadda. Sauran kwanakin kin saryar da su saboda larurar aikin da yake yi. Kuma daman almuslimuna ala shurutihim, ya ce zai aure ki kuma ga inda zai ajiye ki, kuma kika yadda. To kin ga ba wani maganan ki ce bai zo ba, ya yi wata 3 a can, nan ya zo ya miki sati 3 ko sati 5 da sauransu. Ki kula da wannan. Ke kika aminta, ke kika yadda, da haka bai da laifi a wajen Allah tun da kika yadda. Amma in kun yi yarjejeniya da shiri da shi ga yadda zai, sai ya saba, to a wannan lokacin ya saba wa Allah kuma Allah zai kama shi. Abu na biyu, Allah zai kama mijinki da rashin kula da ke, dan ba a ce dan yana wani gari ya barki dan yunwa ba. Ba a ce dan wani yana wani gari ya barki ya ki biya miki kuɗin makarantar 'ya'yanki da kulawa da larurorinsu ba, ko ya ki biya miki kuɗin asibiti ba. Wannan kam abin da mijinki ya yi bai kyauta ba, ya yi laifi, ya saba wa Allah. To ki bi hanyar da ta dace ta hanyar lalama da mutuntawa da girmamawa. Ki yi ƙoƙari ki nemi hakkinki, ya samar miki da hakkinki, ku ci gaba da zaman aurenku, kar ki kashe aurenki. In ba haka ba, ki ce masa ya sama miki gida, ya kai ki wajen 'yan uwanki, kishiyoyinki, ki je ku yi ta bugawa a can, ku haɗu a garin gaba ɗaya, kin ga kin hutar da shi da kuɗin mota. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana da yara guda biyu maza, tana ƙoƙari wurin tarbiyyar su da taimakon Allah. To a kullum addu'a take Allah ya sa su zama manyan malamai masu ikhlasi, tawakkali da tsoron Allah, masu faɗakarwa akan Alƙur'ani. Dan Allah malam a sa ta a cikin addu'a, Allah ya cika mata wannan burin nata.
To, Allah ya cika miki burinki 'yar uwa mai son 'ya'yanki, mai son tarbiyyar 'ya'ya kan musulunci. Mu ma namu 'ya'yan gaba ɗayan mu, Allah Ubangiji ya ɗora mana su akan hanya ta musulunci. Allah ya ɗora mana su akan ilimi, Allah ya ɗora mana su akan karatu.
Amin.
Allah ya ɗora mana 'ya'yanmu akan tarbiyya ta gari. Wannan abu ne mai kyau kuma yana da kyau mu rinƙa yi wa 'ya'yanmu addu'a ta alkhairi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana addu'a Allah ya raya mata 'ya'yan da take da su a yanzu, kuma take addu'a Allah ya ɗauke mata haihuwa saboda tana tsoron shagala wajen raino. Ta ce yanzu haka, ta ce kowa ya san yadda tarbiyya take ta yi ƙaranci, sai dai Allah ya tsare mu baki ɗaya. Take cewa tana ƙoƙari yanzu wajen yin nafilfili har sallar walaha tana yi, amma wani lokacin yaronta idan ya fara rigima ba ta samu ta yi sallar. Shi ne take roƙon Allah ya ɗauke mata haihuwa. To abin da take tambaya, hakan da ta yi, addu'a da take yi laifi ne, addu'a da take ko ba laifi ba ne?
To, da yawa daga cikin mata ana samun wannan matsaloli idan mace ta burinƙasa ta tara 'ya'ya da yawa, ta ga akwai 'ya'ya da yawa a gabanta, sai ta fara ƙyamar haihuwa, ta fara ƙin haihuwar. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kullum bawa idan Allah ya ɗora mai wani abu da yake gajiyar da shi, to sai ya ce Allah ya taimake shi akan tarbiyya ko akan wannan abu. Kamata yake ce, ya Ubangiji, idan alheri ne dakatar da haihuwa gare ni, Allah ka dakatar mun da haihuwa. Ya Ubangiji, idan ba alheri ba ne tsayawar haihuwar, Allah ka ci gaba bani haihuwar kuma ka taimake ni wajen kulawa da 'ya'yana. Ki rinka addu'a kina roƙon Allah, ya Ubangiji, tarbiyyar mutane ta lalace a wannan zamani, ina fata ka bani ƙarfi, ka bani ikon tarbiyyantar da 'ya'yana tarbiyya islamiyya, tarbiyya ta shari'a. Addu'ar da ya kamata ki rinka yi kenan, ba wai ki rinka cewa wai Allah ya ɗauke miki haihuwar gaba ɗaya ba. In suka zo suka mutu fa, wanda ke da shi ɗin gaba ɗaya, ko kuma Allah ya kiyaye suka lalace gaba ɗaya. A wannan lokacin kuma ki tuna akwai 'yar uwarki da ita ko ɗa ɗaya ma bata samu ba, ita neman sa take, inda za ta bada duniyan nan gaba ɗaya a bata ɗa guda ɗaya, to a shirye take ta bayar. Ke kuma yau gashi kina neman Allah ya dakatar miki da shi. To ina ji miki tsoro kada Allah ya jarrabe ki akan wannan. Ko meye ma, mu nemi Allah ya ba mu ikon kulawa da 'ya'yanmu, ya ba mu arzikin da za mu ciyar da su, ya ba mu lafiyar da za mu kula da su, ya ba mu ikon kulawa da tarbiyyarsu. Ko kuma mutum ya raba ya ce in alheri ne Allah ka mun, in ba alheri ba ne Allah ka ɗauke ni. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba daga ƙasar waje ne, take cewa bayan ta yi aure sai ta gane mijinta yana shaye-shaye, sannan yana yin rayuwa akan ɗabi'u marasa kyau.
Ta ce bayan sun samu saɓani da shi, ta je ta ɗebe kayanta. Sai daga baya da ta kira shi a waya yake ta zage-zage ba, yake cewa ba aure a tsakaninsu. Take cewa ya ce zai kashe ta, zai kashe iyayenta. Yana ta zagin ta dai. Ya ce kada ta sake kiransa.
Mijinta ne kuma?
Mijinta ne. Sannan yake ce mata, sai take cewa ya sake ta ne. Sai ya ce mata, "There is no marriage between me and you, and I don't know you."
Wato bature ne shi.
Eh, "And nobody is going to marry you, and don't call this number again." Shine take tambaya ya saku kenan, har voice note ɗin ma sai da ta turo na zagin nashi.
To, ɗan uwa dai kun ji abin da wannan baiwa Allah take. Na farko dai mai mata addu'a Allah ya yi mata.
Amin.
Allah ya mata wannan bala'i.
Amin.
Allah ya yi mata wannan masifa.
Amin.
Matukar wannan abin da ta faɗa haka ne, miji ya zaga, ya ci mutunci, ya yi waye, ya yi waye.
Zai kashe kowa.
Ya ce zai kashe ta, zai kashe iyayenta. Tab.
Da voice.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji jama'a, ga yanda yar uwa take cikin wannan bala'i. Mijinta ya ce zai kashe ta, zai kashe yar uwarta, zai kashe yan uwanta, zai kashe iyayenta. Ga zagi, ga cin mutunci. Amma malam, ina so ka lura, wai duk da haka matan nan tambaya fa take, wai akwai auren?
Ta saku. Eh, to da
Ta saku ko bata saku ba? Kaga dai ya nuna cewa tana son mijin, Allah sarki. A hakan tana son sa. To na farko dai duk wannan abubuwan da ya faɗa babu saki a ciki. There's no marriage between me and you ba saki ba ne.
I don't know.
Nobody can marry you ba saki ba ne. Ko I don't know your situation ba saki ba ne. Duk wannan turanci ne ya yi na ransa ya ɓaci tun da shi bature ne, amma ba saki ba ne. Aurenku yana nan da shi, ya rage gare ki. Za ki iya ci gaba da zama da mijin da ya ce zai kashe ki, zai kashe iyayenki? Ga allo nan sai ki biya da kanki. In kin ga za ki iya zama da shi a haka, to muna miki addu'a Allah ya sa kar ya kashe ki, kuma Allah ya sa kar ya kashe iyayenki. Amma ni in shawara ta ne kuma ni fatawa ta ne, to ina ganin mijin nan naki kamar akwai taɓuwar hankali a tattare da shi, a je a duba lafiyarsa. In dai abin da kika faɗa haka ne, mijinki ya ce zai kashe ki, zai kashe 'ya'yanki, zai kashe iyayenki, kuma kina maƙale da shi, cingan maƙale mata.
Tana gidansu ta ɗebe kayanta da.
To in ma kin ɗebe kayan ku, to alhamdulillah. Dan gwanda ki gudu kar ya kashe ki. To a fara kai shi asibiti a duba lafiyarsa. In ya tabbata ya faɗa. In aka tarar da shi yana da hauka, to a mai uzurin hauka, a bashi magani, in ya warke ki koma. Idan ku aka tarar lafiyarsa ƙalau, ƙwaƙwalwarsa, to ina baki shawara ki nemo kanta. Kin san kanta ko? Akwai wata ƙatuwar mota sunanta kanta ta ɗiban kaya. Ki tura a kwaso kayanki kafin ma ya sake ki. Don ba ma so ya kashe ki, kar a zo a bamu labari a ce ga wani miji ya kashe matarsa. Ko ya zo ya bayan ya kashe ki ya kashe miki iyaye. Ba dole a cikin wannan aure. Wannan wace irin jaraba ce? Tunda ya ce zai kashe ki, akwai ƙiyayyar da ta wuce mutum ya ce zai kashe ka? Akwai ƙiyayyar da ta wuce mutum ya ce zai kashe iyayenka? To amma fatawa kika turo. Fatawa kika turo. In kin ga za ki iya zama da shi a hakan kafin ya kashe ki, to Allah ba da lafiya da zaman lafiya. Amma dai wannan bayanan da ya ba saki ba ne. Yawwa, ni kuma in shawara ta za a ɗauka dai ga shawara ta. A duba hankalinsa, in mahaukaci ne to lafiya. Idan kuma mai lafiya ne to nemo kanta ta kwashe kayanki, iyayenki su tafi su karɓo miki takardarki. Allah shirye shi, Allah shirye mu gaba ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ina ga an ɗauke yarinyarta ne take tambaya wai za ta iya tafiya neman yarinyarta ba tare da mijinta ya sani ba?
Eh, wannan ai larura ce ai. Wannan larura ce. A sace wa mutum ɗa, wannan kan ko miji yana nan ko baya nan ai a tafi nema ai. Eh, amma dai a nemi izininsa.
Ɓata ta yi to.
Eh, ɓata ta yi na gane. Ko ɓatan ta yi ko ɗauke ta aka yi. Sai a sanar da shi, ko da ya zo ya faɗa a bashi, ai babban uzuri ne. Wataƙila kin neme shi baki same shi ba. Wataƙila yana cikin wani yanayi, wataƙila baya ƙasa, wataƙila baya gari. Ba za ki zauna sai kin samu izini ba, ki fita, ki je ki nemo ɗiyarki don kada a samu matsala. Wannan hali da muke ciki na ɗauke-ɗauken 'ya'ya da sace-sace, Allah Ubangiji ya taƙaita mana. Allah ya kare mu, ya kare mana zuri'ar mu gaba ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya take cewa wai su wane ne suke cin kuɗin diyyan mamaci bayan ya mutu?
Magadan shi. Magadansa. Wanda za su gaje shi.
Wanda za su gaje shi.
Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa ita ma tana yawan mafarkin ruwa haka kamar rafi, take cewa tana ƙoƙarin tsallakawa kuma tana yawan mafarkin tashi sama. Ta fi shekara tana irin wannan mafarkin.
Me ya kamata ta yi?
To Allah ya yi mata. Ba namiji ko mace ba, duk wanda yake mafarkin yana tashi sama luwu, to aljanu ne. Ko mutum yana mafarkin ruwan sama ko ya ji shi a cikin kogi, aljanu ne. Ko mutumin da yake ta yawan yin fushi haka kawai ba a yi mai komai ba, aljanu ne. Mutum yana yawan kuka ba a yi masa komai ba, kukan tsoron Allah ba, sihiri ne, sammu ne. Duk wanda yake tashi da daddare ya ta tafiya ya je ya dawo bai san yayi ba, aljanu ne. Da wanda za a tauna kakka ba fama da kashi da daddare alhali ba a bakin, aljanu ne. Wanda yake surutai da sambatu shi ma da daddare, duk aljanu ne. Mafarkin makabarta da mafarkin bola da daji aljanu ne. Kaga mutum cikin dabbobi ko ya gan shi cikin dawaki, wannan duk aljanu ne. Alaman shafan aljan ne, kamar yadda malamai na ruƙiya da suka yi rubuce-rubuce akan alamatu masil jinni, alamomin shafan aljan, a cikin littafansu haka suka faɗa. Da haka in mutum ya ga yana yawaita mafarki ɗaya daga cikin waɗannan da na faɗa, to lallai akwai alamar aljani yana wasa da shi kuma yana shafansa, yana so zai shiga jikinsa. Kar ki ɓata lokaci, ki koma ki nemi magani, ki yawaita yin alwala in za ki kwanta bacci, ki rinka kwanciya ta ɓangaren damanki, kar ki fashin Ayatul Kursiyu da Qul Huwallahu da Falaki da Nasi duka ai ta bugawa, kada ai wasa da shi. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa dan Allah wai wace addu'a za ta dinga yi wa mijinta Allah ya taimake shi a duk abin da ya sa a gaba na alkhairi, kuma da addu'ar da zai sa wai ogansa na wurin aiki ya daina nuna masa tsana da mugunta.
To na farko dai, kullum mutum musulmi idan zai yi abu ya rinka roƙon Allah a cikin komai. Menene addu'a? Dama abin da baka so ka ce Allah ya raba ka da shi, shine addu'a. Abin da kake so ka ce Allah ya baka. To amma akwai abin da ake mutum yana so addu'arsa ta karbu da wuri, kamar ya yi sallah, ya yi addu'ar a cikin sallah, ko ya nafila, bayan ya nafila ya ɗaga hannu ya roƙi Allah abin da yake so Allah ya bashi, ko kuma ya yi azumi na farilla a na nafila, bayan ya gama ya roƙi Allah a lokacin da yake shan ruwa Allah ya biya masa, ko ya yi sadaka, bayan ya yi sadaka ya yi addu'a, ko ya yi wata ibada ko yaya take, ko karatun Alkur'ani, bayan ya gama sai ya gaya wa Allah buƙatar tasa, ya ce Allah ya yi masa. To wannan duka hanyoyi ne da Allah yake gaggawan karɓan addu'ar mutane. Allah yake gaggawan karɓan me? Addu'ar mutane. Muna fatan Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai ɓula hanci ko ɓula kunne fiye da biyu, fiye da ɓula ɗaya, ko ya halatta?
To kwanaki an tambaye ni akan abin da ya shafi huda hanci, na ba da fatawa, kuma na yi bincike daga baya na samu bayani wadda yake ingantacce, wadda ya fi nawa ƙarfin hujja halaccin huda hancin. Da haka akwai malamai da suka halatta, ba laifi ba ne wacce za ta yi da sunan ado da kwalliya, ya halatta ta yi, kamar yadda da yawa cikin malamanmu na wannan zamani da waɗanda suke sun mutu ma duk sun ba da fatawa a kai. Wallahu alam. Sannan akwai
Ɓula kunne da za ka ga a ƙaƙƙara ɓulolin.
kunne wannan Da dan ɗaura ɗan kunne ne ai.
Sai a ƙaƙƙara su.
Wasu kunnen ne bai da kyau, bai da kyau. In an kunna nan, in an huda nan ya yage, sai a daɗa hudawa. Ba laifi mutum ya ɗaura ɗan kunne saboda, amma na ji akwai masana suna cewa ɗaura na zinari shi kuma Allah da iko, in dai na zinari ne ake ɗaura shi kuma baya huda kunnen, ma'ana baya sa kunne ya farke.
Biyun ma, eh. Ya farke.
Eh, baya sa kunne ya farke.
Sai tsada.
Akwai, na manta, yanzu na cino, akwai wata fatawar da aka yi mana, tambayar da aka mana a karatu ne, wanda ita ma ina so na daɗa ƙarin bayani a kai dangane da, a nan ma an tambaye mu in ban manta ba, dangane da abin da ya shafi mutum ya yi sadaka jariya wa wani wadda ba uban shi ba. Kamar, Yawwa, a nan an yi ko?
A nan ne.
Yawwa, kamar ɗa ya yi wa ubansa masallaci, ya yi wa ubansa makaranta, ya yi wa sauransu. Ko kuma, to fatawar ita ce, shin ƙani zai iya yi wa ɗan yayansa, ko kuma abokinka zai iya yi wa aboki sadaka jariya? Mun ba da fatawa a wancan lokaci cewa a'a, ba zai yi ba, dole sai ɗa. Na'am, haka wannan fatawa akwai malamai magabata da suka bayar da ita, su Imamu Shaukani, Allah ya musu rahama. Malami na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, a wurinsa na fara jin wannan fatawa, kuma a kanta nake ta bayar da fatawa.
To amma daga baya wasu cikin malamai na na wannan zamani da muke tare da su, Allah ya saka musu alkhairi, sun kira ni sun daɗa bani wasu ilmummukan waɗanda ban san su ba, da wasu littattafan da wasu bayanai na malamai cewa wannan fatawar ya kamata mu daɗa duba ta, a yi wa mutane bayani wadda yake ya fi sauƙi. Hana wato aboki ya yi wa abokinsa sadaka jariya, wannan toshe wata ƙofa ce ta alheri, tunda ba wata illa a ciki ai. Yanzu idan abokanai suka ce za su gina ƙaton masallaci wa abokinsu wanda ya rasu, kaga wannan misalin kawo alheri ne.
wanda ya rasu,
Wannan tahjir, wato tahjirul wasi ne ake cewa, kaman kana taskance, ba ni sunan shi, kana taskance abin da yake mai faɗi ne ka rage shi. Lallai yin aikin alkhairi ba a so a taƙaice shi, musamman kuma ba ta hanya ta haram ba. Babban malamin Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama, ya ba da fatawa saɓanin waccar fatawar da muka dogara da ita, Imamu Shaukani da kuma wanda nace Sheikh Jafar rahimahullah da sauran malamai sun ba da fatawa cewa ya halatta aboki ya yi wa abokinsa waƙafi, ko ɗan uwa, ko da ba uba ba, ya yi wa mutum waƙafi, ko wata mace ta yi wa wani waƙafi, ko wani almajiri ya yi wa malaminsa waƙafi, ko na makamancin wannan. Don haka waccar fatawar da na bayar da ita dogaro da abin da ya gabata, yanzu na samu wani ilimi wanda ya fi wancan a fahimtata, kuma malamai na sun ƙare ni cewa wannan ɗin ta fi faɗi, ta fi yalwa, kar a ƙuntace. Da haka muna kanta yanzu, mun kuma dawo kanta. Fatanmu Allah ya ɗora mu akan daidai kuma ya ba mu ilimi, kuma muna godiya da Allah ya ba mu malamanmu da muke rayuwa da su, da in sun ji mun faɗi wani abu wanda yake ba na daidai ba su faɗakar da mu. Wannan ya nuna muna cikin gata kuma muna gode wa Allah. Da haka mutanen da suka yi mana fatawa muka ba da waccar fatawar akan kada wani ba ɗa ba ya yi wa wato mamaci sadaka jariya, to yanzu ga wata fatawa nan an samu da tafi wancan ƙarfin hujja, kamar yadda Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama, cikin fatawoyinsa da maganganunsa da sauran malamai duka sun bayar. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai mai takaba za ta iya fita aiki in ta yi 40?
A'a, ba za ta fita ba. Aiki ai ba larura ba ne ba. Ba za ta fita ba. An ce duk mai takaba za ta zauna sai ta yi wata 4 da kwana 10. Sai ta wata 4 da kwana 10. Abinda za ta yi, ta je ta nemi izini a wurin aikin. Ta je ta nemi izini a wajen aikin. To sai dai kuma idan aka ce za a kore ta a wajen aikin, to wannan kuma kaga larura ta shigo. Dan da ta bari a kore ta a wajen aikin, ta yi asarar aikinta da sana'arta, to kaga ba laifinta ba ne. Sai ta ɗan rarrage wasu abubuwan, ta je dai ta abin nan, ta sauke nauyin wancan aikin, kar ta yi asarar aikin. Amma kar ta je aiki shine daidai, kar ta fita, ba zuwa gidan biki, ba caɓa kwalliya, ba zuwa kaza, ba zuwa kaza. Mai takaba ba ta fita sai ta yi wata 4 da kwana 10. Wallahu a'lam.
Ko ya kamata a ce shi ma an sa shi a doka kamar yadda ake ba da hutun haihuwa?
Gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau gaskiya ga gwamnatocinmu na jihohi da ma federal government da senate su yi doka. Kaga irin wannan abun, malam, shine irin sanatocinmu da 'yan majalisunmu ya kamata su rinka kawo motion. Ina fata ana fahimta. Su rinka kawo motion cewa a kula da wannan. Yanzu mu a addini, idan mace matar aure ce, in mijinta ya mutu, za ta yi zaman gida na wata 4 da kwana 10. Doka ce ta Allah, aya ce ta Alkur'ani, maganganu ne na Annabi. To kaga sai a yi doka cewa duk matar da mijinta ya mutu, ba ma sai an ce Allah ya ce Annabi ya ce ba, tunda watakila akwai wanda ba musulmi ba, sai a ce gwamnati ta rinka ba ta hutun wata 5. Duk matar da mijinta ya mutu, to gwamnati ta ba ta hutun wata 5. Don Allah muna buƙatar gwamnoninmu na Arewa musulmi ku yi doka akan wannan. Don Allah sanatocinmu ya kamata ku yi mana doka akan wannan. Kamar kuma kamar irin NYSC da matan aure suke fita, shi ma muna kira ga gwamnoni, muna kira ga sanatocinmu masu albarka, Allah ya taimake ku, ku yi mana doka mana a ƙasar nan cewa duk wata matar aure da ta tafi bautar ƙasa, to a bata wani special care, tunda ta zo da takardar shaidar ita matar aure ne, to kar a ci a sa ta cikin kwamacalar da ake yi. A yi haƙuri a batta a garin mijinta, sannan a yi haƙuri wajen training ɗin a ajiye ta a jiharta, sannan kuma kar a sa ta ta yi wasu abubuwan da ya saɓa wa ƙa'ida na matar aure. Idan kun yi mana wannan, to siyasa ta yi kyau kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Za mu yi ta muku addu'a, Allah muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa kwanaki ta turo da tambaya kuma an karanta akan halin da take ciki da gidan da ake riƙonta. To amma har yanzu Allah bai kawo mata abokin zama ba. To shine tana hira da wata mata sai take ce mata za ta raka ta wajen wata. Za a ba ta magani. Za a ba ta maganin da za ta yi aure wai in sha Allah. Amma to tana jin tsoron kar ta je ta aikata ba daidai ba. Shine take cewa a ba ta shawara kuma a sa ta addu'a Allah ya ba ta miji na gari.
Shawara ta, Allah ya taimake ki, Allah ya aurar da ke. Ai muna nan muna miki addu'a. Kuma mun gaya wa 'yan uwa irin waɗannan mata da suke turo cewa suna neman mazajen aure, ku taimaka. Kuma ina kira ga duk mata, duk lokacin da dangin miji suka zo gidanki, ki yi iya ƙarfinki da za ki taimake su, ki agaza musu, ki yalwata musu, ki taimaka musu, ki faranta musu. Kar ki yadda ki tara abokanan gaba masu yawa a cikin dangin miji da 'yan uwan miji. Sannan mijinki, zaunar da shi ɗaki ki masa bayani cewa irin waɗannan abubuwa da kake yi suna sosa min rai, ba na jin daɗi. Ka rinƙa tambayar cewa an ba su ko ba a ba su ba. To ko labari yana zuwa maka cewa ba a ba su ne, to ina fa ba su. Ko da an ce ma ba na ba su, to ni fa ina ba su. Ina kuma yi musu abin da ya kamata na yi musu, ina kyautata musu. To in wannan da hanyar lalama, da hanyar nasiha, da hanyar mutunci, idan kin yi wannan ba faɗuwa ba ne, ba kuma ci baya ba ne. Ina fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ke lafiya da ke da mai gidanki. Wallahu a'lam.
Abin da na biyu kuma wai in ta tambaye shi abu ko yaranta baya yi, amma idan 'yan uwan suka zo a gabansu sai ya dinga mata abun, sai ya ce kin tambaye ni kaza ko? Eh to ya eh sai a yi mata abun.
To Allah ya sauwaƙe. Wataƙila mijin naki yana da wata ɗabi'a ne ko ta riya haka, ta neman a san yayi wani abu da sauransu.
Eh.
Gyara masa. Mijinki ai rigarki ne, mijinki na jikinki ne. In yana da wata ɗabi'a gyara mai. In shi bai fahimce ki ba, haɗa shi da wani malami da yake da fasahar zance zai iya warkar da shi ya mai bayani cewa abin da yake ɗin nan ba daidai ba ne. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa abokiyar zamanta sukan saɓi saɓani da mijinta har ta yi watanni a gida. Ta ce yanzu wannan saɓanin da suka samu na ƙarshe sai ta yi yaji har ta kai wata 7 ba ta dawo gidan ba. Ta yi ta yi ya sake ta, ya ƙi sakinta, ya ce sai an je kotu, ai in tunda ita ta nemi sakin. Su kuma iyayen ta sun ce ba za su je kotu ba. To sai mahaifinta ya ce wai tunda an yi wata 7 babu aure fa tsakaninsu, tunda an yi wata 7. Har ya je ya aura wa yarinyar wani mijin. Yanzu haka 'ya'yanta biyu inda ta yi auren ma. To abin da take tambaya, da gaske ne wai idan aka yi wata 7 a yaji aure ya mutu? Sannan kuma ya magana wannan auren da ta yi?
Yep. Lallai injiniya kuna shan tambayoyi fa. Kai, wannan wani irin jagwal ne haka in ji su da faɗa ko kwamacala.
Gaskiya.
To abu na farko dai, ko shekara nawa mace ta yi, ko shekara nawa mace ta yi, ko shekara nawa mace ta yi, ina zance mafi inganci, in dai miji bai buɗe baki ya ce ya sake ta ba, in dai bai buɗe baki ya ce ya sake ta ba, an gane, to aure fa bai mutu ba. An fahimci wannan? Lallai, lallai ilalla, lallai ilalla, ko shekara nawa ne, in dai bai ce ya sake ta ba, to aure fa bai mutu ba. Ina fatan kuna fahimta. Sannan abu na biyu shine, wannan abin da mijin ya yi, a ubanki ya yi ko mahaifinki ya yi, ya kamata ya tambayi malamai. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur. Ku tambayi ahlu zikri, masu ilimi, masana. An yi kuskure kuma an yi aure kan aure. Shawara ta, lallai a koma a je a yi istighfari, a tuba. Wannan 'ya'ya sun zama 'ya'yan shubuha, haka za a ce. Ki koma kan auren mijinki na farko shine daidai, ko kuma shi wancan mijin ya ce ya sake ki, ki ci gaba da zama a wannan gida na biyu. Amma lallai abin da kuka yi ba daidai ba ne, babanki ba daidai yayi ba, kuskure yayi, kuma dan kin yi wata 7 a gida, aurenki bai mutu ba. Zance mafi inganci kenan a cikin maganganun malamai, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ita ma su biyu ne a wajen mijinsu. Ita uwar gidan tana Ilorin, shi kuma da matar suna Katsina. Ta ce rabon shi da ita shekara 5 tun kafin ya aure ta. Kuma idan an ce mashi ya sake ta sai ya ce a'a, shi fa har yanzu matarsa ce. Kuma baya zuwa inda take ko ya je garin.
Sai dai ya je gidan iyayen shi. Shine suke tambaya wai don Allah ya wannan auren yake?
Aure ne na zalunci. Aure ne na zalunci, ya zalunce ta. Kuma mutane suna kuskure, ya mace za ta zauna shekara 5 miji yana raye bai mutu ba, ba za ki je kotu ba. Ba za ki je kotu ba, shi bai baki takarda ba, kuma ke baki fita daga gidansa ba. Tunda bai sake ta ba, yanzu Allah zai kama shi da zaluncin baya ciyar da ita, baya zuwa wajenta, baya kulawa da ita. Ya kuma rage gare ta yanzu ta tafi kotu ta sa alkali ya kira shi, me ta masa da baya zuwa wajenta. Yana son auren nan, yana so ya dawo. Baya so ya sallame ta, ya rubuta mata takarda ya ce ya sake ta. Amma nan zaluncin ya isa, shekara 5 mutum yana zuwa inda take kuma baya zuwa wurin, kuma ana zaune a hakan kamar wai ana zaman aure. Zalunci ne wannan ƙwarai da gaske. Kar ki je ki aure saboda bai sake ki ba, babu shaidar cewa ya sake ki. Amma wa zai miki maganin wannan? Alƙali. Ku daina mata, ku daina wannan zaman ƙasƙancin mata. Ku daina wannan zama na wulaƙanci. Iyaye, ku daina barin 'ya'yanku suna wannan zama na tozarta, zama na wulaƙanci. Ku daina yi. Da haka da zarar miji ya ƙaurace wa mace ya ɗauki wani lokaci, a je a same shi. Ko dai ka dawo ka ci gaba da zama da matarka, ko kuma ka rubuta mata takarda ka sallame ta. Bai kamata ku bari 'ya'yanku suna wannan zama na bauta, zaman wahala ba. Allah ya shiryar da mu, Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta kasance tana family planning, jini yakan zo mata ya daɗe, ya kamar sati 2 ko ya wuce haka. So ta yi tambaya sai aka ce mata za ta ƙirga iya kwanakin hailarta ne sai ta yi tsarki. To ta ce bayan ta yi tsarkin sai ta ga jini ya ci gaba da zuwa, to tsarkin nata ya yi ko kuma da gyara?
Matuƙar kwanakin da kika saba kina yin al'ada jininki yana ɗaukewa yayi, kin yi wankan ki, sauran jinin da ya biyo baya jini ne na rashin lafiya, sai ki je ki nemi a asibiti, ki je ki nemi likita. Shine kawai. Baki da lafiya, kina da larura, kina da ciwo, ki je ki nemi likita ya baki maganin da zai tsaye da wannan jini. Sannan kuma za ki iya dubawa ki ga kalan jinin ya yake. Iri ɗaya ne da na al'ada? In iri ɗaya ne, to wannan ya nuna al'adarki ta ƙaru kenan, sai ki ƙara iya adadin kwanakin da yake zuwa tunda bai da bambanci da wancan jinin. In ko ya sha bamban, to ya nuna cewa kin samu matsala, baki da lafiya, sai ki je ki nemi likita ya baki magani. Amma wannan jini baya hana sallah, baya hana komai. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta kasance tana yin nafila kafin la'asar. So sai rannan ta manta ta yi sallar, ta fara yin sallar la'asar ɗin, kuma ta ji an ce ba a yin nafila bayan la'asar. So ya za ta yi?
Shikenan, tunda ta je ba a yi sai ta daina yi. Afallahu amma salaf. Abin da ya gabata Allah ya yafe. Lalle ya zo a hadisi sahihi ba a yin sallar nafila bayan la'asar, baya a sallar nafila bayan asubahi, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari. Ana nufin a ƙirƙiri nafila haka kurin dan taƙawa da tsoron Allah mutum ya je kama sallar nafila bayan asuba ko ya kama sallar nafila bayan la'asar, ba a yi. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke tambaya wai menene halaccin metaforce?
To gaskiya ban san me metaforce ɗin ba, sai dai mu daɗa bincika wani karan insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mahaifin mijinta ne ya yi masa umarni da ya sake ta saboda sun yi faɗa da 'yarsa. To ita dai har yanzu bai faɗa mata ya sake ta ba. Amma a gidansu sun sani, amma sun ci gaba da alaƙa da mu'amala. Shine take tambaya ya matsayin sakin yake.
Ban gane ba.
Baban shi ne ya umarce shi da ya sake ta. To amma ita bai faɗa mata ba. Kuma sun ci gaba da alaƙar aure. Shine take tambaya wai akwai sakin ma?
Babu. Tunda bai sake ki ba, bai gaya miki ba, me na wani tone tone? Kar ki sake wannan tambayan. Ki zaman ki, ki sha kurumin ki. Shiru. Je can ya ƙarata da baban nasa. Tunda dai ke kan bai sake ki ba, ai shikenan, lafiyar ki ƙalau. Ki zaman ki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana yarinya ta yi alaƙa da wasu ƙawaye wanda suka yi sace-sace. Ta ce amma yanzu ta girma ta fara maida wanda suka yi satar abinsu, amma sai dai akwai wanda bata san inda za ta je ta same su ba. Shin za ta iya musu sadaka kwatankwacin abin da ta ɗaukar musu? Sannan kuma ya halatta wanda ba musulmi ba ma wanda ta yi musu wannan ɗauke-ɗauken ta yi musu wannan sadakar? Shine kuma take cewa don Allah a taya ta da addu'a, Allah ya sa ta biya kowa hakkinsa kafin mutuwa.
To, abin da malamanmu suke gaya mana shine Duk matsala ta hakki irin wannan da aka kasa gane mai hakkin da za a mayar masa, ana yin ijtihadi cewa a je a yi sadaka da wannan abun, mutum da ya fitar da shi dai daga hannunsa, ya kai masallaci ko ya sadaka wa marayu ko ya ciyar da mabukata, ya zama dai wannan hakkin da ka ɗauka ɗin baya hannunka, ka fita da shi, ka fitar da shi. Haka malamanmu suke gaya mana, Allah ya saka musu alkhairi. Da haka ke ma ki ƙoƙari ki fitar da duk wani hakki da ka san ba naki ba ne kafin ki mutu, ki sarrafa da shi masallaci ko gidan marayu ko mabukata, ya zama Allah bai zai bi ki bashin wannan abun ba insha Allah ta'ala. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ba shi da lokacin ta ko kaɗan sai na wayarsa. Kuma ba wani abu mai muhimmanci yake yi ba sai kalle-kallen mata da chatting. Ta ce kuma kwata-kwata aurensu bai fi wata 4 ba. Duk lokacin da ta masa magana sai ya ta fushi. Dan Allah a taimaka a ja masa kunne ko Allah zai sa ya gyara.
To, ni dai abin da nake faɗa kuma na fahimta, kai ma ka sani da yawa yawan fatawoyin da ake mana yanzu shine matsalolin mazaje suna yawan chatting da alaƙoƙi da matan da ba nasu ba, wasu matan banza, wasu kuma 'yan matansu da sauransu da sauransu. To ana da wannan larura. Kuma ina son ba wa wato iyayena mata da ɗalibanmu mata shawara na aure da wanda za su yi aure. Kun ga wannan matsalar haka chatting chatting ɗin nan da maza suke yi? To wallahi idan mace ta ce za ta tada hankalinta a kai, to sai dai hawan jini ya kama ki. Da yawa daga cikin maza, Allah ya kiyaye, a bisa rahotannin da suke zuwa mana da bayanan da ake mana da fatoyin da ake mana, da yawa daga cikin maza suna da wannan fitina ɗin, suna fama da wannan chatting chatting. Wani ba aiki. To ina ba da shawara kamar haka. Na farko dai ki yi haƙuri. Kin ga aurenki sabo ne, kar ki je ki kashe shi. Yanzu sai ki shiga yaƙi na nasiha da addu'a da roƙon Allah, zama bai kama ki ba. Ki tai masa nasiha, ki ta masa nasiha, ki ta masa nasiha. Ko ɗazu ɗin nan an yi min wannan fatawar, ina zan taho nan karatun, cewa wata ta ce mijinta yana ta yi, ita ta ma kama shi yana, ita ce sai ya ce eh, in za ta iya haƙuri da shi a haka su ci gaba da zama, to shi fa kawai ya yarda wannan ƙaddara ce Allah ya ƙaddara masa, shi ba zai iya bari ba. Baiwar Allah shine take neman shawara, to ta ci gaba da zama da shi a hakan ba zai daina ba ko yaya? Na ce to ba a kafa hujja da ƙaddara, ba a kafa hujja da laifi, mutum yana cikin laifi wai ya zo ya ce ba ni sunan shi A ƙaddara shi.
Ƙaddara ce.
A ki ci gaba da yi mana nasiha, kar ki ɗauki tsammani, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kar ki ɗauki tsammani akan rahmar Allah, Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. A ce mai addu'a, a ce mai nasiha, watakila ya daina. Don haka ke ma dai aikin da zaki ki ta nasiha, ki ta nuna masa baki ji daɗi ba, kuma ki haɗa shi da manya in ta kama, in an ga akwai amfani haɗa shi da manya. Mu mata addu'a, Allah ya yi mata wannan masifa.
Amin.
Aure wata 4 mijinta yana ta fama da chatting, kaga akwai damuwa. Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa wani lokacin da ya fara son wata sai ya ji haka kawai ya daina son ta. Wani lokacin har zuciyarsa tana raya masa kamar kai ya aure, saboda baya son shiga hakkin 'ya'yan mutane. Ya ce shi soja ne, baya zama a gida koyaushe. Akwai yanzu haka wacce suke tare har ya tura iyayensa, amma ya rasa yadda zai fito ya ce mata ya fasa. Shi ne ke neman shawara.
To ɗan uwa soja, Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka. Allah ya sa ba allurai suka je suka sassoka maka suka cire maka sha'awa ba da sauransu. Alamu yana nuna baka da lafiya ko kana da matsala. Akwai wani abu watakila halal, akwai wata damuwa, akwai wata mushkila ko ta shafan aljan ko ta sammu. Ko dai shafan aljan ko ta sammu. Na farko dai ina sanar da kai cewa aure ibada ne, addini ne, kuma raya sunnan annabi ne. Kar ka bari ka mutu ba ka yi ba, kuma ka sani kai ma an same ka ne ta hanyar aure. Da haka ka yi ƙoƙari ka yi aure don ka raya sunnan annabi. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan da yake raya maka wannan abun. A matakin farko kana so, sai ka shiga kuma sai a ce ma ba ka so. To yaƙi shaiɗan, yi faɗa da shi, ka yi addu'a, ka sa a yi maka addu'a. Kuma ina ba da shawara in akwai wani malami na sunna a kusa da kai, ka kai masa kuka ya baka addu'o'i da za ka rinƙa karantawa na ruƙiyya, na ibtalu sihiri, da yawan karanta ƙul a'uzai, falaki da nasi.
Sannan kuma don Allah kuɗin nan da ka je ka kai, ka daure a yi auren a haka ɗin. A ci gaba da yin addu'a, kar ka fasa. Yin auren shine zai karya wannan sammun. Yin auren shine zai karya wannan lagon. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin kiran sallah lokacin da ake yin ruwan sama, kuma ya ake kiran sallah?
To, idan ana ruwan sama, ladani a sunna cewa aka yi in ya zo hayya alal sala, hayya alal falah, ya ce sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Ku yi sallah a gidanku. Kenan idan mutum ya zo daidai wannan guri zai ce sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, ma'ana jama'a ku yi sallah a gidanku. Ita sallar jam'i ba dole ba ne in ana ruwan sama. Idan ana ruwan sama sallar jam'i ba dole ba ne, kowa ya zauna a gidansa ya sallah. Shi yasa aka ce ma wanda suka zo magariba ko isha'i ko magariba da isha'i, idan ana ruwan za su iya haɗe sallah. Da haka shari'a ta lura da larurar zubar ruwan sama da kuma haɗarin da yake tattare da ruwan sama, wataƙila hanya ta kawo, wataƙila wani gulbi ya kawo, wataƙila da sauransu. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kuma kare mu. Da haka kada ladan in dai zai yi sunna ana cikin tsakiyar ruwa ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, kar ya faɗa, sai dai ya ce sallu fi rihalikum. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa shi a ƙasar waje yake, ya ce mafi yawancin banɗakunan su ba ruwa sai dai tishu. To rannan ya yi bayan gida sai ya yi amfani da wannan tishu ɗin wajen wannan ɗin. To daga baya har ya je sallah. Shi ne yake tambaya sallarsa ta yi?
Ta yi. Daman ai shi tsarki ana yin tsarkin dutse ma ai da bahaya. Asali ma abin da ya zo tsarkin dutse ɗin nan da ake, ana iya sa dutse a goge ai. To ka ga ba ma dutse ba yanzu tishu, ka ga tishu ai ya kawar da abin. Tishu ya kawar da abin, amma dai na ruwan a sa ruwan shine ya fi falala. Da haka da ka je kai sallah a haka, tunda ka tabbatar ka goge, babu fitsari, babu bayan gida, wannan sallah ta yi, amma sai ka yi tsarki don ka yi sallah ta gaba. In dai ba kuma zuwa yayi ya je, ba ni sunan shi, in ba zuwa yayi ya je ya sallar a haka ba, wataƙila bai yi alwala ba. Allah ganar da mu.
Yau mai tambaya ta gaba yake cewa shi ma daga Turan ne, akwai wanda suke aiki da su sun girme shi ya ce sosai. To sukan yawan yin wasa da shi haka, suna da barkwanci haka. To tun yana jan jiki har ya zama ya saba da wannan abun. To shi ne yake tambaya hakan da yake har yana wasa da wanda sun fi shi shekaru haka, za su taɓa shi su ce zo mu je kaza, irin wannan abin dai nasu na Turawa. Ba laifi abin da yake yi?
Wannan ba laifi ba ne, duk wasan da yake babu abin da ya saɓa wa shari'a, zancen baka, mu'amala, wasa da dariya, barkwanci. Kuma manzon Allah yana yi wa yara barkwanci. An samu a hadisi yana yi wa yara wasa. Kaga ai shi babba ne, sai kuma ainihin wato ba ni sunan shi, yaran da yake mu'amala da su. Da haka dan mutum ƙarami ne ya yi wasa, ya yi barkwanci da babba, babu reni a ciki, babu kuma saɓa shari'a, wannan ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne, wallahu a'lam.
So, mai tambaya ta gaba yake cewa shi ma a ƙasar wajen yake, ya kasance yana aiki a wani babban kamfani haka. To yakan ɗauki hutu. Can ya ce kamar yanzu likita in kana so ka je hutu, zai wa likitansa waya sai ya ba shi hutu. Idan ya ba shi hutun, so shi kuma zai je ya yi harkokinsa, amma ba a biyansa wannan kuɗin lokacin da baya zuwa aikin. Zai tafi ya uzurorinsa kamar ya je umra ko wani abu, amma gwamnati ake sawa ta biya wannan kuɗin. To amma baya rubuta wa gwamnati ta biya shi wannan kuɗin, bai je aikin ba, ba za a biya shi ba. Shi ne ke tambaya ko hakan ya halatta?
To asali dai idan mutum yana aiki yana kan alkawari ne. Duk wanda yake aiki yana kan alkawari ne. Aikin nan da musulmi yake ko ba da musulmi yake yi ba. Da haka yayi ƙoƙari ya cika alkawarin da ya ɗauka, ya yi wa mutane aikinsu tunda suna biyan sa albashi. To yanzu wannan ɗabi'ar ya je ya nemi likitansa ya ba shi hutu kuma lafiyarsa ƙalau. To ka ga nan ha'inci ya shiga ciki. Yanda laifin zai zama shine bai kamata mutum ya karɓi hutun ƙarya ba. Musulmi baya ƙarya. Ina fata ana fahimta. Musulmi bai kamata ya ƙarya ba. Da haka bai kamata Ya karɓi hutu na ƙarya a wajen likitansa, ya je amfani da hutun ko da kuwa bai karɓi kuɗin gwamnati ba. An gane? Ko da gwamnati bata biya shi kuɗin ba. Wannan ƙaryar da ya yi likita ya ba shi hutun, kaga ai ya cutar da wajen aikin, tunda ana buƙatar wannan awannin nasa, ana buƙatar wannan lokacin nasa. Da haka kada ya yi haka, shi ya fi alkhairi, ya haƙura da hutunsa na shekara da ake bayarwa, kawai ya yi amfani da shi, ya fi masa alkhairi. Wallahu alam. Wabarakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Sannan mutanen Maiduguri an samu ambaliyar ruwa sosai, an yi asarar dukiya sosai da sosai, a sanya su a cikin addu'a.
Gaskiya ne, na ga wani abun da ya tada min hankali ƙwarai da gaske. Wallahi duk muna cikin alhini da damuwa. Wato harkar Maidugurin nan ta ba da tsoro. Muna addu'a ta musamman ga mutanen Maiduguri. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da abin da suka rasa.
Amin.
Fitintinu da hasara da tashin hankali da asarar dukiya da dabbobi da motoci bila adadin. Har gidan Shehun Borno na ga an nuna ruwa ya ci shi. Allah ya mayar musu da alkhairi, kuma Allah ya kare su da karewarsa. Muna fatan Allah ya ba mu nasara akan duk abin da muka sa a gaba. Allah kuma ya yalwata mana rayuwa, ya sa aljanna ce makomar mu. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma sauran jihohi da suke ta fama da wannan ambaliya, su ma Allah ya mayar musu da alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye. Akwai Salisu Muhammad Nasir Taraba, akwai Salihu Muhammad Sani Giyaɗe, akwai Ahmad Ibrahim Muhammad. Kuma kada ku manta, za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku ta cikin group na WhatsApp na Malama Hafsat. Sannan kuma za ku iya turowa kai tsaye akan shafin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya da ke Facebook da kuma Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya da ke TikTok. Sannan za ku iya turowa a lambar waya ta WhatsApp kamar haka: 08098459565. Muna godiya, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.